الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku cika da alƙawuranku da ke tsakaninku da Allah da wanda ke tsakaninku da mutane.
أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم.
An halatta muku cin naman manya-manyan dabbobi irin su raƙuma da shanu da tumaki, ku ci bayan kun yanka su, sai dai abin da ake karanta muku haramcin nan nasa ku ci wanda yake ba kuna masu harama da abin da yake na hajji ko umra ba.
إن الله يحكم ما يريد.
Lalle Allah yana hukunta abin da yake so na halattawa da haramtawa cikin bayansa.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku halatta alamomin aikin nan na Ubangiji, shine wato kada ku yi farauta in kun yi harama da hajji ko umra. Allah ya haramta muku yin haka. Haka kada ku keta alfarmar wata mai alfarma, kada ku yaƙi cikin watannin da Allah ya haramta yaƙi a cikinsu. Haka kuma abin da yake na hadaya, ita ma kada in an koro ta za a kai ta zuwa inda za a yanka, kada ku tara ku kwaci. Haka abin da aka rataya akan hadayan nan wanda yake nuna cewa ratayan nan na dabbar da za a yanka ce saboda Allah, kar ku ci za ku ƙwace ta. Haka kuma waɗanda suke nufin zuwa ɗakin Allah, kar ku tare su da niyyar ku ƙwace dukiyarsu ko ku halaka su. Sun fita suna masu neman wani fifiko daga Ubangijinsu da kuma yadda daga gare shi.
وإذا حللتم فاصطادوا.
Amma idan kun warware daga haramarku da haji ko umra, in kuna son ku yi farauta to sai ku je ku yi, Allah ya halatta muku. Amma idan kuna harama da hajjin nan ko umra kuma an haramta muku yin ta.
ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا.
Kada ƙiyayyen nan ta mutane da kuke ƙin su dan sun hana ku shiga masallaci mai alfarma, kada wannan ya sa ku yi zalunci a kansu, ku kasa adalci gare su.
وتعاونوا على البر والتقوى.
Ku taimaki junanku akan aikin alkhairi da kuma aikin tsoron Allah.
ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Amma kada ku taimaki junanku akan saɓon Allah da kuma abin da yake na shishigi.
واتقوا الله.
Tsoron Allah cikin barin haka.
إن الله شديد العقاب.
Wallahi Allah mai tsananin hukuba ne ga wanda ya saɓe shi.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به.
Wallahi an haramta muku cin abin da ya zama yayi mushe da kuma jini na dabba wanda yake fita daga jikinta sanda aka yanka ta. Ya haramta muku cin naman alade da abin da aka kira sunan wani ba Allah ba sanda za a yanka shi.
والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام.
Hakanan ya haramta muku cin dabbar da aka wato shaƙe ta, ya zama da shaƙa maƙuri ta aka ta mutu, da kuma wadda aka doke ta da lantarki ko da bulala ko da waya, da wadda kuma ta gangaro daga dutse ya zama ta faɗo ta mutu ba yanka ta aka yi ba, da wadda aka soke ta da ƙahon yar uwarta ya zama ba yanka ne ya kashe ta ba, suka ne ya kashe ta, ita ma ba za a ci ba. Da kuma wadda zakuka suka ci suka rage. Zakuka su ne kamar dabbobi masu farmaki irin su damisa, zaki, kura. Idan mutum ya zo da dabbar da zaki ya ci ya rage, ko kuma damisa ya ci ya rage, ko kura ta ci ta rage, ba za a ci namanta ba. Sai dai abin da ya zama sun taɓa shi ɗin amma an zo an tarar ba su kashe shi ba, akwai ragowar dai tare da shi, aka ƙarasa yankansa, to wannan za a iya ci. Haka nan Allah ya haramta cin dabbar da aka yanka ta wadda aka kira sunan gunki sanda aka yanka ta. Ya kuma haramta a dinga wato neman raba gaddama da kyamare wanda suke ake ajiye su a cikin ɗakin Allah, wanda suke wannan al'ada muguwa tun a zamanin jahiliya.
ذلكم فسق.
Duka yin waɗannan fasikanci ne, saɓa wa Allah ne.
اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون.
Wannan ta sauka a ran da aka yi wato ranar Arafa a shekarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ban kwana da hajji, cewa Allah yake cewa a yau ne kafirai suka ɗebe haso daga addininku, sun yadda a yau cewa ba za ku yarda ba saboda kun yi ƙarfi, kun zama wato kuna cin kwarjininku, ba za ku iya kaskantuwa saboda wani wulakanci nasu ba. Saboda haka kar ku ji tsoron su, ni kadai za ku tsorata, in ji Allah.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Kuma a yau ne na cika addinin ku gare ku. Duk wani abin da ya shafi hukunci daga yau ya gama sauka. A yau ne na tabbatar da halattawa da haramta kai tsaye daga Allah, to ta dakata daga wannan. Kuma don in cika muku ni'ima ta a gare ku da addinin Musulunci da amana, kuma na zaɓa muku addinin Musulunci shine addinin ku.
فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Wani Bayahude ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan aya mai tarihi, inda mu ne ta sauka a cikin addinin mu, da mun riƙe tarihin sanda ta sauka, ya zama mun kula da shi, muna alfahari da saukarta. Sai Sayyidina Umar ya ce masa, "Na san sanda ta sauka, kuma na san gurin da ta sauka. Ta sauka ranar Arafa, kuma bayan sallar la'asar, kuma manzon Allah yana tsaye ma aka bashi ita. Saboda haka muna riƙe da tarihin nata." Kuma sanda ta sauka, ba'adin sahabbai sai suka ɗauka wannan wato kamar wani abu ne na cikar ɗaukaka da daraja, haka ɗin ne. Wasu na ta munna daga cikin sahabban, amma Sayyidina Umar sai dinga kuka. Da ya dinga kuka, sai manzon Allah ya ce masa, "Me yasa ka kuka ya Umaru?" Ya ce, "Ya Rasulullahi, ai tunda Allah ya ce atmamtu lakum dinakum, yau na cika muku addinin ku, to ni kuma na san ma tamma shay'un illa wa qad naqasa. Duk abin da aka ce ya gama cika, ya kai ƙololo cika, to kuma zai fara tawaya. Idan wata aka ce ya kai daren 14, to kuma me zai faru? Zai fara raguwa kuma zai fara tawaya." Ce to abin da na hango kenan. Sai manzon Allah ya ce ka yi gaskiya.
فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Wanda aka buƙatar da shi zuwa cin wani abu daga abin da Allah ya haramta, ya ci wannan abin da aka haramta, ba yana mai karkata zuwa laifi ko sabawa Allah ba, to Allah mai gafara ne mai rahama a gare shi.
يسألونك ماذا أحل لهم.
Suna tambayan ka ya sallallahu alaihi wasallama, menene aka halatta musu na abinci?
قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين.
Ce ne an halatta muku cin abin da yake daɗaɗa da abin da ya zama kuma kun koyawa masu yi muku farauta ne daga tsuntsaye da kuma dabbobi, irin karnukan da ake koya musu farauta. Idan an koya musu farauta, in sun je sun kamo, sanda aka sake su aka ce bismillahi, in sun kamo, ko da sun kashe, in sun kawo sai a ci. Haka tsuntsaye su ma irin su shaho, duka ana sa su su je su yi farauta. To su ma idan an koya musu sun iya, ake bismillah, sanda aka sa su kamo abin da suka kamo, in sun kamo, ko da sun kashe, in sun kawo sai a ci, in dai an koya musu sun iya.
تعلمونهن مما علمكم الله.
Za ku dinga koya musu yadda ake yin farauta daga irin ilimin da Allah ya sanar da ku.
فكلوا مما أمسكن عليكم.
Idan sun je sun kawo muku, to sai ku ci daga abin da suka kamo muku.
واذكروا اسم الله عليه.
Amma idan za ku sake su, za ku sa su kamo abin farautar, sai ku ce bismillah. To shine sharaɗin, in sun kamo sun kashe sai a ci, in an yi bismillah. Kuma kamar da ya zo a cikin Sahihul Bukhari, ana iya gane dabba ta iya farauta, dan ba kowace ce za ta kamo a ci ba, sai wadda aka koya mata kuma ta iya. Wato yadda ake gane cewa sun iya ɗin, za a saki dabba, idan kare ne a ce masa bismillah, sannan a tuna shi zuwa abin da ake so ya kamo. Aka yi bismillah, aka sa shi, aka ce je kamo. In ya je ya kamo, ya kawo lafiya ƙalau. Ya kuma zuwa ya kamo, ya kawo lafiya ƙalau. Ya kuma zuwa ya kamo, ya kawo lafiya ƙalau, ba tare da ya ci ba kuma bai kashe ba. Idan ya haka har sau uku, to ya samu kenan, ya iya farauta. Ko da kuma ya je ya kamo, in ya kashe to za a ci, inda ya tsallake wannan jarabawa guda uku. To shi ma tsuntsun haka ne.
واتقوا الله.
Ji tsoron Ubangiji.
إن الله سريع الحساب.
Wallahi Allah mai garajen sakamako ne.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم.
A yau ne aka halatta muku daɗaɗa, abincin waɗanda aka ba su littafi, ma'ana yankansu na Yahudawa da Nasarawa, halal ne gare ku, kuma abincinku halal ne gare su.
والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان.
Haka ma katangantattu na muminai waɗanda suke da kuma waɗanda suke ‘ya'ya kamammu daga cikinsu, daga waɗanda aka bai wa littafi gabaninku, idan kun ba su ladadakinsu na sadakinsu, to sai ku aure su. Kuna masu auren su, ba kuna masu bayyanawa da aikin zina a tare da su ba, ba kuma kuna masu yin kwartanci a ɓoye da su ba.
ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله.
Wanda ya kafirce da imani da Allah, wato ya ridda bayan imaninsa, Wannan duk aikin da ya aikata ya lalace.
وهو في الآخرة من الخاسرين.
Sannan hakika shi na cikin tababu a ranar lahira.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, idan kun yi nufin za ku tashi ku yi sallah, to sai ku wanke fuskokinku da hannayenku zuwa idan hannu, sannan kuma sai ku shafi kawukan nan naku, ku wanke ƙafafuwanku zuwa idan sawu.
وأرجلكم إلى الكعبين.
Wanke wato ƙafafunku zuwa inda ake cewa idan sawu.
وإن كنتم جنبا فاطهروا.
In kun kasance ma'abota janaba, to sai kun yi tsarki tukunna, ma'ana sai kun yi wanka.
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه.
Idan kun kasance kuna cikin halin janaba ko kuma halin rashin lafiya ko kuna halin tafiya, ko ɗanku ya zo daga biyan buƙatarsa na gayaɗi, ko ya zama kun kusanci matayen nan naku, ba ku samu ruwa da za ku yi wanka da shi ba, bayan kun nema kun rasa, to sai ku nufi fuskar ƙasa, za ku je ku yi taimama da ita, sai ku shafi fuskokinku da kuma hannayenku.
ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج.
Allah baya nufin ya sanya takura a gare ku, saboda haka ya halatta muku ku yi taimama idan ruwan bai samu ba, larura ta sa babu ruwa, ko kuma idan aka yi amfani da ruwa din za a samu matsala wajen lafiya, to sai a taimama.
ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Sai dai Allah yana nufin ya tsarkake ku ne daga dukkanin karrai da zunubai, don kuma ya cika ni'iman nan tasa a gare ku, don ku dinga gode wa ni'imomin nasa.
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا.
Ku tuna ni'iman nan da Allah ya a gare ku da addinin musulunci da alkawarin da ya ɗauka a gare ku, wannan kuma ya zama tsakaninku da shi ne. Sannan sanda kuke cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun ji abin da ka faɗa, sannan mun yi biyayya a gare ka.
واتقوا الله.
Tsoron Allah cikin barin warware wannan alkawarin.
إن الله عليم بذات الصدور.
Wallahi Allah masani ne da halin zukatan bayansa.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku kasance masu tsayawa da haƙoƙin nan na Ubangiji da kuma ba da shaida da adalci.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
Sannan kuma kada ƙiyayya ta mutane ta ɗauke ku akan ku kasa yin adalci a gare su, ko da kafirai ne su.
نعم. اعدلوا.
Ku yi adalci zuwa gare su.
هو أقرب للتقوى.
Wannan shine mafi kusa zuwa samun tsoron Ubangiji.
واتقوا الله.
Tsoron Ubangiji.
إن الله خبير بما تعملون.
Wallahi Allah masani ne da abin da kuke aikatawa, kuma zai saka muku.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Ubangiji ya alkawari ga waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka managarta, ya yi musu alkawari, alkawari kyakkyawa.
لهم مغفرة وأجر عظيم.
Gafara da lada mai girma, shine aljanna, sun tabbata a gare su.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Waɗanda suka kafirce suka ƙaryata da ayoyin, waɗannan su ne 'yan wutar jahimu.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku tuna ni'imar nan da Allah ya ta gare ku lokacin da wasu Ƙuraishawa suka so su miƙo hannu su kama ku, su daddatsa ku. To Allah sai ya kame hannunsu ga baranku, ya hana su yi muku wannan abin da suka so su yi. Ku ji tsoron Ubangiji.
واتقوا الله.
Ku tsoron Allah.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Lallai mumine su dogara ga Ubangiji.
ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا.
Wallahi Allah ya riƙe alƙawarin nan na Banu Isra'ila, ya aiko waɗanda suke mataimaka daga cikinsu su 12.
وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم.
Allah ya ce lalle ina nan tare da ku da taimako na da nasara a gare ku, da sharaɗin in kun tsaye da sallah da haƙoƙinta, kun ba da zakka, sannan kun ba da gaskiya da manzanni na baki ɗayansu, sannan kuma kun taimake su.
وأقرضتم الله قرضا حسنا.
Sannan kun ranta wa Allah rance kyakkyawa.
لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار.
To wallahi in kun yi wannan zan kankare muku miyagun ayyukan nan naku, Zan shigar da ku aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su.
فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Wanda ya kafirta daga bayan wannan daga cikin ku, lalle ya ɓata, ya ɓace wa tafarkin daidai.
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم.
To saboda warewarsu wannan alƙawari ne muka tsine musu albarka, muka nisanta su ga barin rahaman nan ta Allah.
وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به.
Muka sanya zukatansu masu bushewa ga barin karɓar imani, sannan suna canja abin da Allah ya ajiye cikin Attaura na abin, musamman abin da ya shafi kamannin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna canjawa, suna kuma ɓoye waɗansu.
ولا تزال تطلع على خائنة خائنة منهم إلا قليلا منهم.
Ba za ka gushe ba ya Annabi sallallahu alaihi wasallama kana tsinkaye a bisa ha'inci daga cikin su, sai kaɗan daga cikin su ne waɗanda ba sa ha'incin daga waɗanda suka musulunta.
فاعف عنهم واصفح.
Suka yi afuwa gare su, kai rangwame gare su.
إن الله يحب المحسنين.
Wallahi Allah yana son masu kyautatawa.
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة.
Daga cikin waɗannan da suke cewa su nasarawa ne, mu riƙe alƙawarinsu, amma sai suka mance da yawanci daga abin da aka yi musu alƙawari da shi a cikin Attaura da Injila, sai suka ware wato yawanci daga alƙawarin da suka ɗauka tsakaninsu da Ubangiji. To sai muka jefa wato gaba da ƙiyayya tsakaninsu har zuwa tashin alƙiyama.
وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Kuma da sannu Allah zai labarta musu da abin da suke aikatawa kuma ya saka musu.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير.
Ya kuma abota littafi, Yahudawa kenan da Nasarawa, lalle manzon mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo muku, ina bayyana muku yawanci na abin da kuke boyewa ne daga Attaura da Injila, kamar ayar rajimu da kuma kamannin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina kuma yi muku rangwame a cikin yawancin abin da kuke boyewa din, baya tona muku asiri.
الله أكبر.
Kuma ya zo muku da haske bayyananne daga
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Wallahi haske daga Allah ya zo muku, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, da littafi bayananne, shine Alqur'ani.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام.
Allah yana shiryar da wanda ya bi yardansa ya zuwa tafarkan tsira da Alqur'ani.
ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه.
Yana fidda su daga dufan kafirci zuwa hasken imani da izininsa.
ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Yana shirya da su zuwa tafarkinsa madaidaici.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Wallahi duk waɗanda suke cewa Almasihu, Annabi Isa Almasihu shi Allah ne, waɗannan sun kafirta.
قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا.
To Annabi sallallahu alaihi wasallama gaya musu da suke cewa Annabi Isa Almasihu Allah ne, to tambaye su, idan Allah ya nufin zai halakar da shi Annabi Isa Almasihu din da mahaifiyarsa Nana Maryamu da kuma duk wanda ke cikin doron ƙasa, waye isa ya hana Ubangiji yin wannan? Ba wanda ya isa. Ashe kenan wanda duk Ubangiji subhanahu wataala sanda da yake so zai halakar da shi, bai isa ya zama Ubangiji ba. Duk wanda za a halakar a shafe shi kuma ba zai iya hanawa a halakar da shi din ba, to ba zai zama Allah ba. Ashe Annabi Isa ba Allah ba ne.
ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء.
Mulkin samai da ƙasa na Allah ne, shine yake halittar abin da ya ga dama daga cikin su.
والله على كل شيء قدير.
Allah mai iko ne shi kan komai.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه.
Yahudawa da Nasarawa suke cewa wai su kaɗai su ne 'ya'yan Allah kuma su ne masoya Ubangiji, ba wanda Allah yake so sai su.
قل فلم يعذبكم بذنوبكم.
Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka gaya musu waɗanda suke cewa su 'ya'yan Allah ne, to idan haka ne me yasa in suka zunubi Allah yake musu azaba? Ai da a hankali hankali ya san cewa ɗa, wato uba bai wa ɗansa azaba, ba inda za a yi uba wa ɗansa azaba, sai dai idan ɗan ya kuskure ya yi masa wani abu, in ya dake shi ma to ladabi masa, ba azaba sunan wani abu ba, ta'adibi ne, tarbiyya ce. Amma ba a samun uba ya wa ɗansa azaba. Ko kuma gashin Allah yana ce muku azaba, saboda haka ce na kuka zama 'ya'yan Allah.
بل أنتم بشر ممن خلق.
Allah ya ce bar wannan magana, ku mutane ne daga cikin jimlar irin mutanen da Allah ya halitta, kamar kowa kuke.
يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
Yana gafara ga wanda ya so daga cikin ku, yana azaba ga wanda ya so daga cikin ku.
ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما.
Kuma karewa ma dai, ai su Yahudawan ba a cikin su Allah ya shafe wasu suka zama birrai ba? Ba a cikin su Allah ya shafe wanda ya mai da su suka zama alade ba? Ta yaya wanda yake uba zai shafe ɗansa ya mai da ɗansa alade? Duk inda yake masa, ta yaya zai shafa ɗansa ya mai da shi biri? To wannan tana nuna cewa su wato Allah ba shi da ɗa, ba shi da jika. Eh, kuma su ƙarya suke ce su 'ya'yan Allah ne. Sun yi ƙarya ce su masoya Allah ne, su kaɗai suke son Allah, su kaɗai Allah yake so. Eh.
نعم. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما.
Har ɓeraye an mai da su. Har ɓeraye an mai da, akwai Yahuda, akwai sanda waɗanda aka mai da ɓeraye daga cikinsu. Eh, kuma ana cewa ma zuwa yanzu ɓerayen da ake gani, musamman wanda ake cewa ɓerayen Dimka ɗin nan, gingin gingin, asalinsu duk Yahudawa ne. Mutane ne Allah ya juya halittarsu. Eh, lallai akwai hadisin da yake wannan magana. Kuma shugaba yake cewa idan mutum yana so ya jarraba wannan ya gani, ya sa wa ɓera nono ya gani. Mutum ya sa wa ɓera nono ba zai sha ba. Saboda Yahudawa ba sa shan nono. Saboda haka shi ma ba ya shan nono. Dangin ɓeraye ne. Eh.
ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما.
Mulkin samai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu na Ubangiji ne.
وإليه المصير.
Makoma ta tabbata zuwa gare shi.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير.
Ya kuma abota littafi, lalle manzanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo muku, yana bayyana muku shari'o'i na addini a bisa yankewar manzanni, bayan an samu fatara mai tsawo shekara 560 tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa. Saboda haka an samu tazara mai yawa. To Allah sai ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo dan kada alƙiyama ta yi mutane su kafa wa Allah hujja su ce ai Ubangiji ba mu ba da gaskiya da kai ba dan baka aiko mana manzo ba. Saboda haka Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فقد جاءكم بشير ونذير.
To lalle gashi mai albishir ga wanda suka ba da gaskiya ya zo muku, mai gargaɗi ga wanda suka kafirce ya zo, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
والله على كل شيء قدير.
Allah mai iko ne shi kan komai.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا.
Ka ambata lokacin da Annabi Musa yake cewa da mutanensa, ya ku mutane na, ku tuna ni'imar da Allah ya gare ku lokacin da ya sanya annabawa daga cikin ku, sannan ya sanya sarakuna daga cikin ku, abota masu hidima masu yawa.
وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Ya ba ku abin da bai baiwa ɗaya daga cikin talikai irinsa ba, shine alawar darba da wannan tsuntsu da kuma keta kogi, wanda ba wanda aka yi wa irin wannan girmamawa sai ku.
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم.
Saboda haka da Allah ya muku wannan, in ku tuna da haka kamata ya ku dinga gode masa, kuna risinawa, kuna ba da gaskiya da shi. Ya ku mutane na, ku shiga cikin ƙasa abar tsarkakewa wadda Allah ya umarci ku, ya umarni ku shige ta, shine Baitul Maqdis ko kuma ƙasar Sham.
ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Kada ku juyo a bisa diga-diginku kuna sai ku koma kuna masu asara in kun yi haka.
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين.
Sai ka ce ya Musa, wannan gari da ka ce mu shiga akwai mutane jabberai wanda suke suna nan zangan zangan, ga tsawo, ga ƙarfi, ga kuma girman jiki, ragowar wato baƙaya Adin, ragowar Adawa ne.
وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها.
Annabi Musa ya ce su shiga, suka ce ba za su shiga ba sai idan waɗannan mutanen sun fita daga ciki, dan suna tsoron su.
فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
Suka ce sai idan waɗannan mutane sun fita daga ciki sannan za su shiga.
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب.
Annabi Musa ya zo da mutane su shiga zuwa inda ake so a je a wannan yaƙi, sun ce ba za su shiga ba saboda akwai manyan mutane dogaye masu ƙarfi irin ƙarfin Adawa. To amma daga ciki akwai mutum biyu, su ne an ce Annabi Yusha'u ne da kuma wanda ake ce masa Kalabu. To su ne suna cikin waɗanda Allah ya yaye musu ga irin halayen da waɗannan jabberan suke ciki. Daga waɗanda Allah ya musu ni'ima wato da kariya, sun je sun gano waɗannan mutane zangan zangan, amma da suka zo ba su tona asiri sun faɗi ga yadda mutanen suke ba. To sai suka ce da mutanen Annabi Musa, Ku shiga cikin wannan gari, kar ku ji tsoron komai. Wayannan mutane da kuke ganin su gangan gangan kawai, wato kumfa omo ce ta gina ne bata shiga ba. Da kun shiga ba su da ƙarfi, raga-raga za ku yi da su. Kawai zatin jikin ne, amma ba su da zuciya, ba su da komai.
فإذا دخلتموه فإنكم غالبون.
In kun shiga za ku yi yaƙi da su, za ku yi nasara a kansu.
وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Wannan din nasiha ce ta Yusuf da Kalabu. Suka ce ku dogara ga Allah in dai kun kasance mu ne, ku shiga ku umarnin Annabi Musa.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا.
To sai suka ce da Annabi Musa, su fa haƙiƙa sai daga sun gama yanke shawara. Suka ce ya Musa, su ba za su shiga wannan gari ba har abada in dai akwai waɗannan dogayen a ciki. Saboda haka wai Annabi Musa ya tafi da shi da ɗan uwansa. Rabuka a nan ma'anarsa akhuka, wata ɗan uwansa Annabi Harun, su tafi su biyu su je su yaƙi, amma su ba za su je ba.
إنا هاهنا قاعدون.
Suka ce su suna nan suna jiran su, sun zauna suna jiran su je su yaƙin su dawo su tar da su.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي.
Annabi Musa ya ce ya Ubangiji na, hakika ni ba na mallaka komai sai dai raina Da kuma ɗan uwana Annabi Harun.
وأخي.
Waɗannan mutane ba zan iya tilasta su ba.
فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
Allah ka yi hukunci tsakaninmu da tsakanin mutane fasikai.
قال فإنها محرمة عليهم.
Allah ya ce to shikenan, ku je, wannan ƙasa abar haramtawa ce gare su, ba za su shiga cikinta ba.
40 سنة يتيهون في الأرض.
Ba za su je wannan ƙasa a tsarkakewa ba. Zan bar su su dinga diriri cewa suna kaiwa suna kawa shekara 40 suna diriri cewa a cikinta.
فلا تأس على القوم الفاسقين.
Kada ke bakin ciki a bisa mutane fasikai. Abinda Allah ya dinga musu shine tunda suka yi wa Allah wannan taurin kan, shikenan sai ya bar su suka shiga. Da suka shiga dajin, sai idan sun ƙoƙari suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, sai tun asuba za su dinga tafiya, sai rana ta yi, dare ya yi, sun kwanta sun yi bacci. Idan safiya ta yi sai su gansa inda suka fara tafiya, sai a dawo da su farkon, sai su koma zero kenan, sai a warware tafiyar. Haka Allah ya dinga musu sai da suka shekara 40 a wannan halin. Ya zama dukkaninsu sun mutu saboda suna da shekaru a cikin lokacin. Yan waɗanda suka ragu kaɗan sai Annabi Musa ɗin da yan waɗanda suka ragu tare da shi a wannan dajin duk suka mutu.
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر.
Karanta musu labarin nan wato na 'ya'yan Annabi Adamu. An ce a wannan yaƙi da aka yi da suka ce ba za su shiga ɗin ba, Allah ya taimaki Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Ya shiga, wato an tabbatar da annabcin Annabi Yusuf bayan shekara 40. Sannan kuma aka umarce shi je yaƙi waɗannan jabiran. Ya tafi da waɗanda suka ragu daga cikin waɗannan mutane wanda su sun yarda da abin da aka ce da su su aikata din. Suka shiga ran Juma'a. A cikin yaƙin da suke aka tsaye musu da rana tsawon awa guda don su gama yaƙin nasu, sannan rana ta faɗi kuma su yi sallar magariba. Kamar da ya zo a cikin musnadi na Imam Ahmad ibn Hanbalin cewa ba a tsaye da rana ga wani mahaluki ba sai ga Annabi Yushau a wannan yaƙin da ya yi. To wannan hadisi malamai sun masa tawili da cewa sai dai ya zama lam tuhbas qablahu ala bashari, ba tsaye da rana wato ga wani mutum ba kafin Annabi Yushau, kafin shi ba tsaye da rana ga wani mutum ba. Amma lallai an tsaye da rana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har kimanin su uku aka tsaye masa da rana su uku. An tsaye masa da rana sanda aka yi dagar Khandak, ya zama wato ba su gama haka wannan rami na gwalalo ba, kuma wato har la'asar ta yi, rana ta faɗi, ba su sallar la'asar ba. Ya addu'a Allah ya dada ranar kan mutane ta suka sallar la'asar sallallahu alaihi wasallam. Kuma ran da aka yi Isra'i da Miraji da shi, shi ma a wannan safiya shi ma an tsaye masa da ranar. Ya ce akwai waɗanda za su zo daidai da wato hudowar rana, eh, za su zo daidai da faɗuwar rana. To sai zama suna son suka zo suka taho dab da za su zo kuma kafin ta faɗi din. To sai zama idan Allah ya bata ta faɗi, manzo Allah maganarsa ta saba kenan. Sai aka ce rana ta tsaya, ta tsaya cak, sai da suka zo sannan ta faɗi. To wannan shine na biyun abin da aka yi masa. Sannan kuma wata rana ya zauna da shi da Sayyidina Ali. Sayyidina Ali sai ya yi wa manzon Allah matashi da cinyarsa. Shugaba ya sa kansa akan cikin Sayyidina Ali. Sayyidina Ali Bai tashi ya yi sallar la'asar ba har rana ta faɗi. To sai bayan rana ta faɗi sai manzon Allah ya farka, sai ya ce da shugaba Sayyidina Ali, ce, "Ya Rasulullahi, ni ban yi sallar la'asar ba." Sai ce, "Ubangiji, ina shaida maka cewa Aliyu fa a cikin biyayya ka da biyayya annabinka ya zama bai sallar la'asar akan lokaci ba. Don haka Allah, ina so ka dawo masa da rana muhtarin la'asar ya sallarsa." Allah yana, kowa yana kallo, Allah ya juya rana ta sake dawowa bayan ta faɗi ta yi ribas ta dawo muhtarin la'asar. Sayyidina Ali tashi ya alwala ya sallah, sannan ta tafi kuma ta faɗi. An yi manzon Allah wannan har sau uku. Sallallahu alaihi wasallam.
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر.
Karanta musu labarin 'ya'yan Annabi Adamu su biyu, shine Habila da Ƙabila, lokacin da suka gabatar da wani abin da yake na neman kusantuwa zuwa Allah. To sai aka karɓi sadakar, wato hadiya ɗaya, shine rago wanda Habilu ya bayar, amma ba a karɓi hatsi wanda Ƙabila ya bayar ba.
قال لأقتلنك.
To sai shi wato wanda ba a karɓi wannan hadiya tasa ba, sai ya kulle hasada kan ɗan uwansa wanda ya zama an karɓi tasa, ya ce sai ya kashe shi. Dan me zai ba da kyau, zai ba da sadaka, Allah ya karɓi ta ɗan uwansa, amma shi ba a karɓi tasa ba?
قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Ɗan uwansa ya ce masa lalle Allah yana karɓar wato aikin alkhairi ne daga ma'abota tsoronsa.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك.
Ya ce wallahi in ka miƙa hannunka dan ka kashe ni, to ni ba zan miƙa hannuna da in kashe ka ba.
إني أخاف الله رب العالمين.
Ya ce hakika ni ina tsoron Allah ubangijin talikai.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار.
Ya ce masa hakika ni ina nufin ka koma da laifina na kisa na da kai da kuma laifinka da ka aikata tsakaninka da Ubangiji, shikenan sai ka zama daga 'yan wuta.
وذلك جزاء الظالمين.
Wannan sakamako na wuta kuma shine sakamakon azzalumai.
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Shikenan sai ransa ya ƙawata masa cewa ya kashe ɗan uwansa, sai ya kashe ɗan uwan nasa. Sai kuma ya waye gari yana cikin masu nadama, ya kashe ɗan uwansa, ya rasa yadda zai yi da shi. Domin a wannan lokaci shine gawa ta farko a duniya, ba a san yadda za a yi da matacce in ya mutu ba. Sai kawai dinga ɗaukarsa a baya rabe-rabe, ya yi can da shi, ya yi can da shi, ya yi can da shi, ya rasa yadda zai da shi.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه.
To sai Allah ya aiko masa hanka, sai aiko masa da hankaka. Hankakan nan Allah ya aiko shi dan ya koya masa yadda ake suturce gawar mamaci. Sai hankakan ne zo gabansa, sai ya dinga caccaka ƙasa da bakinsa, sai sa ƙafa yana tona ƙasar, kuma in ya caccaka sai ya tona, ya sa fukafukansa ya ƙara tona wannan rami. Da ya tona ramin ya kai daidai yadda zai iya binne wannan gawa ta wannan ɗan uwa nasa, sai ya jawo ɗan uwan nasa da baki, sai ya sa shi a ramin. Da ya sa a rami kuma sai ya dinga tulo ƙasa da fuka-fukansa, sai ya tada kabari. To sai gane cewa ashe wannan hankaka an aiko shi ne don ya koya masa irin yadda ya kamata ya wa ɗan uwansa. Sai ya nemi mahaƙi, ya je ya haƙa, kuma sai ya binne ɗan uwan nasa irin yadda hankakan nan ya yi. Saboda haka ake cewa hankaka shine farkon malami a doron ƙasa. Shi ya fara koya ilimin yadda ake yi wa mutum kabari.
قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي.
Sai ya ce ya kaitonsa, ya aka yi ya gajiya ya zama misalin irin yadda wannan hankaka ya kasance, ya san yadda zai rufe suturar ɗan uwansa.
فأصبح من النادمين.
Ya waye gari cikin masu nadama.
من أجل ذلك.
To saboda wannan abin da ɗan Annabi Adamu nan ya aikata ne.
كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
Allah ya rubuta cewa dukkanin wanda ya kashe wani, ya rubuta cikin Banu Isra'ila cewa duk wanda ya kashe rai ba da haƙƙi ba, kai ka ce ya kashe rawuka ne baki ɗaya. Wanda kuma raya rai, to kamar misalin ya ceto rawuka ne baki ɗaya.
ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
Wallahi manzanninmu sun zo wa Banu Isra'ila da hujjoji bayyanannu, sannan hakika yawanci daga cikinsu sun kasance mabarnata ne.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض.
An saukar da wannan kamar da ya zo cikin Sahihul Bukhari, lokacin da wasu mutane da ake kiransu Banu Uranata sai suka zo Madina suna fama da rashin lafiya, zazzaɓi wanda sun iyayen su bai samu waraka da maganin magungunan su ba. Suka kawo kuka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai ya ce da su su fita wajen Madina, za su sami akwai raƙumansa da suke hannun Yasarun Nubi da yake masa kiwo, to su je su sha bawalin waɗannan raƙuma da kuma fitsarinsu, in suka sha za su warke. Suka je suka sha bawalin wannan raƙuma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma nononsu, suna sha suka warke. To da haka ta faru, shikenan sai suka kashe wannan makiyayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka kore wa'annan dabbobin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah ya saukar da wannan hukunci. Lallai sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suke tafiya da ɓanna a bayan ƙasa, shine a karkashe su ko kuma a tsire su ko kuma a yanke hannayensu da ƙafafuwansu na ababen sassaɓawa. Wanda aka yanke masa kafar dama, sai kuma wato wani a yanke kafar dama kuma a yanke kafar hagu, wani a yanke ta hagu sannan a yanke ta dama, ko kuma a kore su daga cikin ƙasa.
ذلك لهم خزي في الدنيا.
Yi musu wannan kunyata ne a gare su a cikin duniya.
ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
To sai masana suka ce wanda ya zama ya yi kisa sannan ya ƙwace dukiya, sai a haɗa masa biyu, shine wato a kashe shi a tsire shi. Wanda kuma ya zama wato sata kawai ya yi, sai a yanke masa hannu. Wanda kuma ya zama firgitawa ya yi bai ɗauki dukiya ba, shine sai a kore shi, a tsare shi, ya zama ya bar ƙasar, a yi masa a sa shi a cikin kurkuku, ya zama shine hukuncin da za a yi masa.
ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Azaba mai girma ta tabbata a gare su a ranar lahira.
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم.
Sai dai wanda ya zama sun tuba kafin ba ku samu ikon kun kama su ba, suka tuba, to waɗannan Allah bai ce fala tahudduhum ba, ba ce kada a yi musu haddi ba. Domin idan mutum ya shiga haƙƙin Ubangiji, kamar abin da ya shafi na haddi, to tuba ba zai sa kuma a ƙyale shi ba.
فاعلموا أن الله غفور رحيم.
Ku sani lalle Allah mai gafara ne mai rahama ga bayinsa.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku ji tsoron Allah sannan ku riƙi tsani zuwa gare shi.
وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Ku yi jihadi don taimakon addinin Allah don ku samu rabauta.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم.
Wallahi waɗanda suka kafirce, da dai abin da ke doron ƙasa baki ɗayansa nasu ne da kuma misalinsa a tare da su, a ce in sun ba da fansa za a karɓa daga azaba, da sai su bayar, to Allah ba zai karɓi wannan fansa ba ran alkiyama.
ولهم عذاب أليم.
Azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su.
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها.
Suna nufin su fita daga cikin wuta, su ba za su iya fita daga cikinta ba.
ولهم عذاب مقيم.
Azaba dawwamammiya ta tabbata a gare su.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله.
Da ɓarawo da ɓarauniya ku yanke hannayensu. In kun yanke hannayen nan nasu, wannan sakamako ne na abin da suka aikata da kuma bankashi daga Ubangiji.
والله عزيز حكيم.
To ga inda wato yake ƙara tabbatar mana da cewa ba a tashri'i da Alƙur'ani shi kaɗai, sai an haɗa da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai an haɗa da sunna, sai kuma ijma'i shi ma ya shigo, sai kuma ƙiyasi shi ma ya biyo baya. Tun daga abin da Allah yake gaya mana cewa da ɓarawo da ɓarauniya ku yanke hannayensu. To yanke hannayen nan da Allah ya ce a yi, wa zai nuna inda za a yanka? Za a yanki dungulmin hannu ne, ko ku har zira'i za a yanka, ko ku har dantse za a yanka? To babu wanda zai isa ya ƙayyade maka ya nuna maka ga abin da Allah yake nufi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya nuna cewa mifsalul yadi, wato maɓuɓɓura ta hannu, wato na farko shine inda ake yankewa. Sunna ce take nuna wannan. Saboda haka ba zai yiwu a ce a ɗauki tashri'i kawai ta kan Alƙur'ani shi kaɗai ba, wanda wannan ita ce aƙida ta waɗansu wanda ake ce musu Ƙur'anawa, wanda su a aƙida su babu ruwansu da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai su wai abin da suka dogara a kansa shine wato abin hukunci a tare da shi shine Alƙur'ani kaɗai. Alƙur'ani kaɗai kuwa wannan ainihin tsirara ɓata ce. Alƙur'ani shi kaɗai ba zai maka tashri'i ba, sai ka haɗa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma ijma'i da kuma ƙiyasi na malamai.
والله عزيز حكيم.
Ubangiji mabuwayi ne mai hikima ne cikin tsarinsa ga halittarsa.
فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه.
Wanda ya tuba bayan zaluncinsa ya gyara aikinsa, lalle Allah zai karɓi tubansa.
إن الله غفور رحيم.
Wallahi Allah mai gafara ne mai rahama ga bayinsa.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء.
Ai ka san mulkin samai da ƙasai na Allah ne, shine yake azaba ga wanda ya so, shine mai gafara ga wanda ya so daga bayinsa.
والله على كل شيء قدير.
Allah mai iko ne shi kan komai.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم.
Ya wannan annabi mai girma, kada waɗanda suke garaje cikin fadawa cikin kafirci su bakanta maka, daga waɗanda suke cewa sun ba da gaskiya da Allah amma da bakunansu da harasansu, amma Allah ya san zukatansu ba su ba da gaskiya ba, su ne munafukai.
ومن الذين هادوا سماعون للكذب.
Kuma daga cikin Yahudawa akwai waɗanda suke masu yawan sauraron ƙarya daga cikin shugabanninsu.
سماعون لقوم آخرين لم يأتوك.
Masu yawan sauraro daga gare ka da waɗansu mutane daban na daga Yahudawa waɗanda ba zo inda kake ba.
يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا.
Suna musanya irin abin da suka jiyo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su je su dinga cewa idan sai in suka ji, in suka juya sai su ce to ku je, in an yarda da wannan abin da aka kuka je da shi a juyen nan to ku yarda, in ko aka ce ba a karɓa ba sai yanda suka ce to kar ku yarda.
ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا.
Allah ya ce wanda duk ya nufi ya ɓad da shi ba za ka mallaki komai na shirya daga gare shi ba.
أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم.
Waɗannan ne Allah bai nufin tsarkake zukatansu ba daga kafirci.
لهم في الدنيا خزي.
Kunyata ta tabbata a gare su a duniya.
ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Azaba mai girma ta tabbata a gare su a lahira.
سماعون للكذب أكالون للسحت.
Su masu yawan sauraron ƙarya ne, masu yawan cin rashawa ne da haramun.
فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم.
In sun zo maka don neman hukunci to sai ka yi hukunci gare su ya sallallahu alaihi wasallama, ko ka rabu da su.
وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا.
In ma ka bijire ga barin su ka rabu da su ba za su cutar da kai da komai ba.
وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط.
Amma idan sun ɗauko hukunci sun zo sun ce suna son manzo Allah ya musu hukunci, ko kuma suka ɗauko ƙarar su suka ce su a kotun musulunci suke so, to wannan kuma lalle ne alƙali ya karɓa.
إن الله يحب المقسطين.
Wallahi Allah yana son masu adalci.
وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك.
Ya za su hukunta ka ya sallallahu alaihi wasallama bayan suna da Attaura, a cikin ta akwai hukunci da Ubangiji ya yi na waɗanda suke musanya abin da wato yake na sai abin da yake na gaskiya su juya shi su mai da shi ƙarya, sannan suna ba da baya game da hukuncinka da abin da Allah ya faɗa na hukuncin rajimu a cikin Attaura ɗin da waninta.
نعم، وما أولئك بالمؤمنين.
Waɗannan ba muminai ne su ba.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور.
Allah ya ce lallai shi ya saukar da Attaura, akwai shiriya daga bata a cikinta, akwai kuma haske da bayanin hukunce-hukunce a cikinta.
يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشون.
Lallai annabawa na Banu Isra'ila sannan ga hukunci da abin da ke cikin Attauran nan waɗannan da suka miƙa wuya ga Ubangiji da Yahudawa da kuma malamai daga cikinsu da waɗanda suke masana ilimi daga cikinsu, saboda abin da suka je suka jiyo suka kiyayo na wannan abin da aka rubuta cikin Attaura ɗin da abin da suka rubuta da abin da Allah ya rubuta a cikinta. Kuma sun kasance masu yin shaida akan cewa gaskiya ne kuma tabbatacciya ce. Kar ku ji tsoron mutane ya ku Yahudawa cikin bayyana abin da Allah ya baku na kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce ni kaɗai za ku tsorata a cikin ɓoye kamannin manzon Allah ɗin da ke cikin littafin ku.
ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا.
Kada kuma sanya amfani kankani da ayoyi na na Alƙur'ani.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Duka waɗanda ba su yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, to waɗannan su ne ainihin kafirai.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص.
Lallai mun rubuta a cikin Attaura cewa ana kashe rai in ya kashe rai dan uwansa, sannan kuma ana kwakule ido idan mutum ya kwakule dan uwansa, ana yanke hanci na wanda ya yanke na dan uwansa, ana yanke kunnen wanda ya yanke kunnen dan uwansa, ana balle haƙori na wanda ya balle haƙorin dan uwansa. Sannan sauran miki wato da aka yi wa mutane kisasi ake a kansu.
نعم. فمن تصدق به فهو كفارة له.
Amma wanda aka yi masa wannan aika-aika, aka cire masa ido ko aka yanke masa hanci ko aka cire masa haƙori, amma ya haƙura ya yafe, ya ce ya yi afuwa, wannan shi ya fi alkhairi gare shi.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Duk waɗanda ba su yi hukunci da abin da Allah ya sauka ba a cikin kisasi da waninsa, waɗannan su ne ainihin azzalumai.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة.
Muka dinga biyawa a bisa guraben nan annabawa, muka biyar da Annabi Isa ɗan Maryamu wanda yake mai gaskatawa ne ga abin da ke gabansa na Attaura.
وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور.
Muka ba shi Injila wanda akwai haske da shirya a cikinsa.
ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
Mai gaskatawa ne ga abin da ke gabansa na Attaura da hukunce-hukuncen da suke cikinta, sannan wa'azi ne shi, shirya ne ga mutane ma'abuta tsoron Allah.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه.
Lalle ma'abuta Injila su dinga hukunci da abin da Allah ya saukar a cikinta.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Lalle waɗanda ba su yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, waɗannan su ne ainihin fasikai.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه.
Hakika mun saukan maka ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun saukan maka da Alqur'ani da gaskiya, mai gaskatawa ga abin da ke gabansa da kuma mai gaskatawa ga talifan da aka saukar kafin shi, mai yin shaida a gare su.
فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق.
In sun ɗauko hukunci zuwa gare ka, sai ka yi hukunci tsakaninsu da gaskiya ya sallallahu alaihi wasallama, ka yi musu hukunci da abin da Allah ya saukar, kada ka bi ta soye-soyen zukatan nan nasu gabarin abin da ya zo maka na gaskiya.
لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا.
Kowanne daga al'ummatacciyar kuma sanya musu shari'a, mun sanya musu tafarki wanda za su dinga tafiya cikinsa.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة.
Da Allah ya ga dama sai ya sa ku al'umma guda ɗaya kan addini guda ɗaya.
ولكن ليبلوكم فيما آتيكم فاستبقوا الخيرات.
Sai da ya muku haka ne ya sanya ku masu bambantuwa a cikin fahimta da ra'ayi don ya jarabe ku a cikin abin da ya baku, sai ku rige zuwa ayyuka na alkhairi.
إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Makomaku ta tabbata zuwa Allah baki ɗayanku, zai ba ku labari da abin da kuke sassaɓawa cikinsa.
وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك.
Lalle kai hukunci a gare su ya sallallahu alaihi wasallama da abin da Allah ya saukan maka, kada ka bi soye-soyen zukatan nan nasu gabarin abin da Allah ya saukar da shi zuwa gare ka na wahayinsa.
فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم.
In sun ba da baya, ka sani dai Allah yana nufin ya shafe su ne da shafin abin da suka aikata na zunuban nan nasu.
وإن كثيرا من الناس لفاسقون.
Lalle yawanci daga mutane masu saba wa Ubangiji ne.
أفحكم الجاهلية يبغون.
Yanzu hukuncin jahiliya suke so.
ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Kuma gashi ba wanda ya fi Allah iya hukunci, amma ba kowa ne ke gane wannan ba sai mutane masu kankancewa.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku riƙe Yahudawa da Nasarawa, kar ku riƙe su ba sake cikin da za ku dinga ba su asiranku.
بعضهم أولياء بعض.
Shashin su mataimakan shashi ne cikin kafirci.
ومن يتولهم منكم فإنه منهم.
Kuma duk wanda ya dakata su a cikin ku, ku musulmi, ya ɗauki sirrinsa ya ba su, to shi ma yana cikin su.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Wallahi Allah baya shirya mutane a zalimai.
فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة.
Kana ganin waɗanda suke sauri, waɗanda munafunci ya kasance cikin zukatansu, suna sauri cikin miƙa lamarinsu zuwa kafiran, suna miƙa musu asiransu, suna cewa suna haka ne don gudun kada annoba ko bala'i ya shafe su. Idan fari ya faru ko wani bala'i ya zo, za su je gun su taimaka musu, don haka suke ba su asirin nasu.
فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين.
Allah ya ce ana ƙaunar Ubangiji ya zo da buɗe da taimakon addinin nasa ko lamari da ya gare shi, shine a tona asirin munafukan su kunyata, su waye gari suna masu nadama kan abin da suka asirce a cikin zukatansu.
يقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم.
Wanda suka ba da gaskiya da Allah suna cewa yanzu waɗannan ne kuke rantsuwa da irin mafi ƙarfin rantsuwan nan na taku cewa suna tare da ku a cikin addini.
حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
Ayyukansu sun lalace, suka waye gari suna masu hasara.
يا أيها الذين آمنوا من يرتدد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين.
An ce wannan ta sauka lokacin da waɗansu daga cikin musulmi suka dinga ridda bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine shi Allah ya saukar da wannan aya cewa ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku sani duk wanda ya ridda daga cikinku, ma'ana ya bar addininsa ya tafi zuwa wato abin da yake na sabo na shirka da Ubangiji, to in kun yi wannan, Allah ya ce fa da sannu zai zo da waɗansu mutanen daban ba ku ba, waɗanda ga kamanninsu, Allah ne yake son su, su kuma suke son Allah. To a nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya nuna hannunsa, sai ishara zuwa sai na Abu Musa al-Ash'ari, sai ya ce hum qaumu hadha, su ne mutanen wannan. Ishara zuwa cewa sai na Abu Musa al-Ash'ari shine wanda zai zama zai fitar da yan ash'ariya, wato wanda za su zama su ne za su ɗauki wannan amana ta aƙida ash'ariya. To shi sai na Abu Musa al-Ash'ari shine wanda ya zama ta kansa Allah ya kawo Abul Hasan al-Ash'ari, wanda ya zama jikansa ne na takwas, tsakaninsu mutum wato hula takwas ce. Allah ya kawo sai na Musa Abul Hasan al-Ash'ari, ya tsaya ya yi ta ƙoƙari, ta ƙoƙari irin wato lalata addini da watsa aƙida wanda 'yan Mu'tazila suka yi, ya zo duk ya warware wannan bakin aikin nasu, ya tabbatar da madarar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya tabbatar da irin koyarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbai na abin da ake ce masa tawili. Idan an karanta aya wadda aka ji a zahirin ma'anarta zai nuna wani abin da zai zama tawaya ne ga Ubangiji, to sai a masa tawili, a fassara shi da abin da zai dace da girman Allah subhanahu wataala. In aka karanta wata aya wadda zahirin ayan nan zai nuna cewa akwai tawaya ga wani annabin Allah, to sai a yi wa ayan nan tawili yadda za ta dace da girman annabin, ba ta ware girmansa ba. To su Asha'ira su ne waɗanda Allah ya kawo su, suka zo suka yi wannan ƙoƙari, suka tabbatar da aƙida ash'ariya, wanda su ake cewa da su Ahlus sunnati wal jama'ati, Ahlus sunnati wal jama'a, da shi Shehu Abul Hasan al-Ash'ari da kuma Abu Ali al-Maturidi. Shi Shehu Ash'ari shine wanda wato duka aƙidan tamu take tafiya ta kansa. Su biyu ne. Ash'ariya ita tafi yawa, amma har yanzu akwai Maturidiya din. To ita Maturidiya ita ma mutanen Turkiya da mutanen irin su Afghanistan da su Pakistan da musulman ƙasar India duk 'yan Maturidiya ne. Aƙidar su Maturidiya ce. Har yanzu akwai ta kuma tana da yawa da gaske. Amma wadda tafi yawa din Ash'ariya ita tafi yawa.
أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين.
Kamar yadda wato duk sanda aka zo aka ɗanyi bayani akan ita aƙida ta ash'ariya ɗin, mun dai faɗi irin manufarta shine tankaɗe da rairaya, ta tankaɗe ta rairaye aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, irin doron aƙidar da manzon Allah ya ba sahabbai akan ta, ita muke akan ta. Saboda haka da aka nace ana cewa Ahlus sunna wal jama'ati, mu ne Ahlus sunna wal jama'a din, mu ne Ahlus sunna wal jama'a. Asada sufiya su ne Ahlus sunna wal jama'a na asali, saboda tarihi ya tabbatar da haka. Duk inda ka bi za ga su suke kariya kan aƙida ta mutazilanci, su Ahlus sunna wal jama'a din. Kuma da dama daga cikin dukkanin waɗanda suka yi hidima ga addini dukkaninsu su ne. Yanzu ka ɗauki wato al'aimatul arba'a, Imam Malik, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Shafi, al-Imam Ahmad bin Hanbal, dukkaninsu yan aƙida ash'ariya ne, yan Ahlus sunna wal jama'a ne. To haka daga cikinsu idan ka ɗauki irin su wato manya-manyan makarantu wanda suke ba da hidima ta ilimin addinin musulunci sama da shekara 1000, kamar irin su Azhar, Jami'ul Azhar wanda yake a Misra, Irin su Jami'u Zaituna wanda yake a Maghrib, duk waɗannan akan aƙida Ash'ari aka kafa su, ma har yanzu akan ta suke, suna tafiya akan ta. Manya-manyan wato malamai wanda suka yi hidima a fanni daban-daban na fannonin hadisi, fannin fiqhu, fannin ilimin tafsiri, dukkaninsu Asha'ira ne. Yanzu daga ciki in muka a bisa fuskar takaitawa, in muka ɗauki al-Imam al-Baghawi, kowa ya san irin hidimar da ya akan tafsiri, ba Ash'ari ne. Imam Ibn Kathirin ba Ash'ari ne. Al-Imam al-Qurtubi, wanda ake kiransa shehun malaman tafsiri na duniya, ba Ash'ari ne. In ka ɗauki Imam al-Baihaqi mai Dalailun Nubuwa, shi ma ba Ash'ari ne. Irin su Sayyidina Hakim mai Mustadraku, wannan ƙasurgumin malamin hadisin, shi ma ɗan Ash'ariya ne. Irin su Shehu Ibn Hajarin al-Asqalani mai sharhin Sahihul Bukhari, shi ma ba Ash'ari ne. Su al-Imam Ibn Battalin al-Maliki, duk su ne. Al-Imam Nawawi, Imam wato Shafi'i, sannan irin su wato Shehu Tajuddin Subuki, duk su ne dai. Irin su Zainuddin al-Iraqi Abdurrahimi, shi ma yana cikin su. Waliyullahi Dahlawi yana cikin su. Al-Imam Suyuti yana cikin su. Al-Imam al-Alusi mai sanannen tafsirin nan, shi ma yana cikin su. Al-Imam Zarqani mai sharhin Muwatta, shi ma yana cikin su. Al-Qadi Iyad mai Kitabu Shifa'i, shi ma yana ciki. Al-Imam al-Haythami yana ciki. Shehu Khalil mai Muktasar na Malikiya, shi ma yana cikin su. Al-Imam ad-Dirdiri mai tawassulin Tabarakta ya Allahu rabbi laka thana al-Qadiri, shi ma yana cikin su. Su Imamu Zarruq suna ciki. Ibn Ata'illahi al-Iskandari yana cikin su. Wannan kaɗan kenan daga cikin su. Yan lugha kuma idan ka ɗauko irin su Abdulqahiri al-Jurjani, wanda babban malamin balaga, shi ma yana cikin su. Shehu wato Ibn Malikin mai Alfiya ta nahawu yana cikin su. Ibn Hishamin yana cikin su. Al-Fairuz Abadi mai Kamus yana cikin su. Shehu Usman Dan Fodiyo yana cikin su. Shehu Abdullahi Dan Fodiyo yana ciki. Muhammad Bello yana ciki. Malam Kabara yana ciki. Kuma muna ciki.
Barakallah. Barakallah.
Salahuddin al-Ayyubi, al-Mujahid al-Kabir, yana cikin su. Wanda suke jihadin nan su Ahmad Bamba a ƙasar Senegal. Su Shehu Salahuddin al-Ayyubi wanda ya kwato Baitul Maqdis a karon farko, shi ma ɗan Ash'ariya ne. Duk wannan aƙida ta ƙunshi waɗannan bayin Allah. Sannan a ƙuduban nan guda huɗu dukkaninsu Asha'ira ne. Shehu Abdul Qadir, Ahmad Rifai, Ibrahim Dasuki, Ahmad al-Badawi, duk Asha'ira ne baki ɗayansu.
Masha Allah. Barakallah.
Allah ya ba mu albarkacin su. Saboda haka da kun ji Ahlus Sunna, mu ne Ahlus Sunna wal Jama'a. Ina jaddadawa.
Gaskiya ne. Madalla.
Na'am.
أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين.
Waɗannan da za su zo, wanda za su yi hidima kan Ahlus Sunna ɗin nan, sifar su wato masu kausasawa ne a bisa kafirai, amma masu jin ƙan junansu ne mu'minai.
يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم.
Suna jihadi a cikin taimakon addinin Allah, ba sa tsoron zargi mai zargi a cikin Allah.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Wannan fifiko ne na Allah da yake ba da shi ga wanda ya ga dama.
والله واسع عليم.
Allah mai yalwaciyar baiwa ne, masani da wanda ya cancance ta.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Wanda yake so ya samu waɗannan bayanan a yalwace, mun yi su a cikin shafinmu na Facebook da sauran shafuffuka wanda suke isar da irin waɗannan sakonnin. Akwai darussa da aka wajen darasi 10 akan Ahlus Sunna wal Jama'a da Asha'ira. In ana so aka koma za a samu ƙarin bayani a fiye da abin da aka ji a yanzu.
Saka da alheri.
Amin. Na'am.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Lalle Allah shine majibincin lamarinku, waɗannan da suke ba da sallah, suke sallah cikin lokacin da sannan suke ba da zakka.
ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
Wanda ya jibanci lamarin Allah, ya tsaye da sallah, ya ba da zakka, lalle rundunar Allah su ne masu yin rinjaye.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku riƙi waɗanda suka mai da addininku abin izgili da shi, suka mai da shi wasa. Su ne waɗanda aka ba su littafi tun gabaninku da kuma kafirai. Kar ku ɗauke su ba sake cikin da za ku dinga ba su asiranku.
واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Ku ji Tsoron Allah cikin barin miƙa musu asiranku in dai kun kasance mu'mine na gaskiya.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزؤا ولعبا.
Idan kun kira su zuwa sallah, sai su dinga rukunta abin izgili, abin wasanni da ita.
ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Wannan ya tabbata gare su dan mutane ne wanda ba sa fahimtar wa'azin da ake musu.
قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون.
Ce ne ya kuma abota littafi, ba kuma kuke kyama da gare mu ba sai da mun ba da gaskiya da Allah Ubangijinmu da abin da aka saukar zuwa gare mu da abin da aka saukar zuwa gare ku, sannan kuma mun gaskata wato da dukkanin annabawa baki ɗayansu. Yawancin ku dai fasikai ne.
قل هل ننبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله؟
Shi ne ma ba ku labari da abin da yake mafi sharri daga wancananka a cikin sakamako ba?
من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت.
Waɗanda suke mafiya sharri a cikin halitta su ne waɗanda Allah ya tsine musu albarka, Allah ya yi fushi da su, wato su ne Yahudawa. A cikinsu Allah ya tsine wa waɗansu daga cikinsu, kuma ya yi fushi da su. A cikinsu ya mai da waɗansu birrai, ya mai da waɗansu alhinzirai a ciki, sannan suka dinga bauta wa ɗaguti. To waɗanda suke da wannan muguwar kamar kuma su ne suke cewa su 'ya'yan Allah ne, su ne kuma ainihin masoya Ubangiji. To ga abin da Allah yake cewa irin matsayin su kenan a gurinsa.
أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
Allah ya ce waɗannan su ne mafiya sharrin matsayi a cikin wuta, su ne mafiya ɓacewa ta farkin daidai.
وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به.
Idan munafukai sun zo muku, sai su dinga cewa sun ba da gaskiya bayan sun shiga zuwa gare ku suna masu lulluɓa da kafirci, kuma dama sun fito ne suna masu lulluɓa da shi zuwa gare ku.
والله أعلم بما كانوا يكتمون.
Allah ne masani da abin da suke ɓoyewa na munafunci.
وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت.
Kana ganin yawancinsu Yahudawa suna garaje zuwa aikata abin da yake na ƙarya da zalunci da kuma cin abin da yake haramun kamar rashawa da waninsa.
لبئس ما كانوا يعملون.
Wallahi tir da abin da suke aikatawa.
لولا ينهيهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت.
Dan me masana daga cikinsu ba su hane su gaburan wato wannan abin da suke ba na saban Allah da ƙarya da cin haram da kuma cin rashawa?
لبئس ما كانوا يصنعون.
Wallahi tir da abin da suke aikatawa.
وقالت اليهود يد الله مغلولة.
Lokacin da wato dan dama su can a wannan lokaci sun fi kowa kuɗi, to da suka yi irin abubuwan da suke ɗin nan na tsokano Allah subhanahu wataala, Allah sai ya takura arzikin nasu, sai zama kuma duke tasu ya zama duk Allah ya lalata ta, ya fara shafe ta. To suka dawo suna cewa kuma wai ƙudurar Allah a bar shanyewa ce. Misalin kan misalin mutum a ce mutum ya yi irin kambale ɗin nan, an naɗe hannayensa, to irin wannan suka suke danganta Ubangiji.
غلت أيديهم.
Allah ya ce Allah ya kame hannunsu gaban kowane alkhairi.
ولعنوا بما قالوا.
Kuma Allah ya tsine musu albarka don wannan bakar magana da suka yi Ubangiji.
بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء.
Allah ya ce bar wannan magana, ai kudurar Allah a sake take, kamar misalin mutum da ya zama da hannayensa guda biyu, dan tsananin kyauta ya zama in ya tashi alkhairin ma da hannu biyu ke dumbuzowa, dama tana ɗebowa, hagu tana ɗebowa, yana watsawa yana bayarwa. To kamar irin wannan cewar irin ta Ubangiji yake.
وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا.
Wallahi abin da aka saukan maka da Ubangijinka zai ƙara wa yawancin su shishigi da kafirci.
وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة.
Mun jefa gaba da ƙiyayya tsakanin su har zuwa ranar alkiyama.
كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله.
Duk sanda suka hura wata wuta dan su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita, Allah sai ya kashe wutar.
ويسعون في الأرض فسادا.
Suna tafiya da banna a bayan ƙasa.
والله لا يحب المفسدين.
Allah baya san mabannata, yana uquba gare su.
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم.
Da dai ma abota littafi sun tsorata Allah, sun ba da gaskiya da abin da muka kira su zuwa gare shi, da mun kankare kusakuran nan nasu.
نعم، ولأدخلناهم جنات النعيم.
Kuma da mun shigar da su aljannan ni'imomi.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم.
Kuma da sun tsaye da aiki da Taura da Injila da abin da aka sauka zuwa gare su daga Ubangijinsu, da sun ci abinci da kuma sun samu arziki daga ƙasan ƙafafuwansu, da ƙarƙashin ƙasa kenan. Allah ya balle musu arziki da ƙasa ya fito zuwa gare su.
نعم. منهم
Kuma su ci daga samansu, arziki daga sama, arziki daga ƙasa.
نعم. منهم أمة مقتصدة.
Akwai al'umma masu tsakaitawa daga cikinsu.
وكثير منهم ساء ما يعملون.
Amma yawanci daga cikinsu abin da suke aikatawa ya munana.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك.
Ya wannan annabi mai girma, ka isar da abin da aka saukan maka da shi daga Ubangijinka.
وإن لم تفعل فما بلغت رسالاتي.
In baka isar da saƙon da aka baka baki ɗaya ba, to ka sani fa baka isar da aiki aiken nan nasa ba.
والله يعصمك من الناس.
Kar ka ji tsoron komai, Allah zai kare ka daga sharrin mutane, ba abin da za su yi maka. Ya zama kafin wannan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shirya masu gadi wanda suke gadin gidansa, akwai na safe, akwai na rana, akwai na dare, lokaci lokaci. Amma daga sanda wannan aya ta sauka, wallahu ya asimuka minan nasi, sai ce in sarifu fa qad asama Allah. Yau daga yau duk kada wani ƙara zuwa ce ya zo gadi na, kowa ya tafi, Allah ya riga ya tsare ni, sallallahu alaihi wasallam.
إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Shi masu gadin nasa ma ba mutane ne irin masu gadin mutane ba, mala'iku ne su gadin nasa, sallallahu alaihi wasallam.
إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Wallahi Allah baya shirye mutane kafirai.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم.
Sai ne ya kuma abota littafi, ba ku akan wani abin da yake abin kulawa da shi har sai kun yi aiki da abin da aka ba ku a cikin Attaura da Injila da abin da aka sauka zuwa gare ku daga Ubangijinku.
نعم. وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا.
Kuma lalle zai ƙara wa yawanci daga cikin waɗanda aka ba su littafi abin da aka saukan maka na Alkur'ani, zai ƙara musu shishigi da kafirci.
فلا تأس على القوم الكافرين.
Kada kai bakin ciki ga mutane kafirai.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wallahi waɗanda suka ba da gaskiya da Yahudawa mumine da gaskiyansu da Sabawa da kuma masu bauta da Nasarawa, waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da ranar lahira daga cikinsu, suka aikata ayyuka kyawawa, waɗannan ba tsoro gare su, ba za su yi baƙin ciki ba ranar alkiyama.
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون.
Wallahi mun riƙe alƙawarin Banu Isra'ila bisa imani da Allah da manzanninsa, mun aiko manzanni zuwa gare su, amma sai ya zama duk sanda manzo ya zo musu daga cikinsu, sai ya zo musu da abin da ransu baya so, sai su ƙaryata shi. Wani ɓangare daga manzannin su kashe su, wani ɓangare kuma su dinga ƙaryata su.
وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم.
Tare da wannan abin da suka dinga zaton cewa babu wata jaraba da Allah zai musu da wannan abin da suke wa annabawa na kashewa da karyatawa, suna ganin za a ba su lafiya kalau, sai suka makance suka kurumce. Sannan Allah ya karɓi tubansu suka tuba, sannan sai suka sake makancewa suka ƙara kurumcewa dai yawancinsu.
والله بصير بما يعملون.
Allah mai ganin abin da suke aikatawa ne.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Wallahi waɗanda suke cewa wato Annabi Isa Almasihu shine Allah sun kafirta.
وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم.
Annabi Isa Almasihu shi kuma ce ya ku Banu Isra'ila, ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار.
Hakika lamarin duk wanda ya shirka da Allah cikin bauta, lalle Allah ya haramta wuta gare, ya haramta aljanna gare shi, sannan wuta ce makomarsa.
وما للظالمين من أنصير.
Azzalimai ba su da mataimakan da za su hana azaba a gare su.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة.
Wallahi waɗanda suke cewa Allah na ukun uku ne su ma sun kafirta, wanda za su ce Allah na ukun uku ne, wato suna cewa da Allah ɗa da Allah uba da Allah uwa. To duk wanda suke ɗauki wannan aƙida kafirai ne.
وما من إله إلا إله واحد.
Babu wani Allah da ake bautawa sai Allah guda ɗaya.
وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Wallahi idan ba su hannu gabaran wannan abin da suke faɗa ba, da sanu azaba mai raɗaɗi za ta shafi kafirai.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه؟
Dan me ba za su wai zuwa Allah su nemi gafararsa ba? Ubangiji, mun tuba, muna neman gafara ka Allah, kai mana gafara.
والله غفور رحيم.
Ubangiji mai gafara ne, mai rahama ga bayansa.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام.
Allah ya ce su sani fa, wannan Almasihu, Annabi Isa Almasihu sallallahu alaihi wasallam dan Maryamu, bai kasance ba sai manzo ne wanda kafin shi an yi annabawa da yawa sun wuce kafin ya zo. Saboda haka shi ba Allah ba ne. Sannan mahaifiyarsa da suke ce mata Allah, ita ma ba Allah bace, mace ce mai yawan ban gaskiya da Ubangiji. Kuma da shi Annabi Isa din da mahaifiyarsa na ita wato Nana Maryamu sun kasance suna cin abinci irin yadda kowa yake ci. Inda mutum zai ci abinci, dabba za ta ci abinci, su ma haka suke ci. Sannan idan su ci abincin nan za su buƙaci shiga ban ɗaki. To yaya za a yi a ce wanda zai ci abinci sannan kuma ya buƙaci sai ya shiga ban ɗaki, ta yaya zai zama Ubangiji? Shi ne masu mandiki suke cewa da wannan dilala iltizamiya. Dilala iltizamiya, wato a gaya maka wani abin da mai wannan abin lalle ga hukuncinsa. Duk mutumin da zai ci abinci, zai sha ruwa, ma'ana kenan zai ji yunwa, zai ji kishirwa. Yunwa da kishirwa tawaya ne. Idan mutum ya ci abinci, ya ci abinci, ya ci, ya sha ruwa, zai buƙaci banɗaki. To wanda ya ci abinci, yunwa ta sa ya ci abinci ya ƙoshi, sannan buƙata ta sa ya je ya juya wannan abincin, to ai wannan wato ya zama naƙisi ne. Saboda haka ba zai taɓa zama Ubangiji ba.
انظر كيف نبين لهم الآيات.
Ka duba ka gani ya muke bayanin ayoyi a gare su.
ثم انظر أنى يؤفكون.
Sannan ka duba ga ya kuma suke kaucewa ga baransu.
قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا.
Ce ne me yasa kuke bautawa ba Allah ba abin da baya mallaka amfani ko cuta gare ku?
والله هو السميع العليم.
Allah ne mai jin abin da ake faɗa, shi ne masani da halayenku.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق.
Ce ne ya kuma abota littafi, ku daina shishigi a cikin addinin ku, kar ku dinga yin komai sai gaskiya.
ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل.
Kada ku dinga bin soye-soyen mutanen da suka wuce gabaninku, wanda suka ɓace kafin ku.
وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Suka ɓadda mutane da yawa gabanin tafarkin gaskiya, sannan suka ɓadda kawukansu.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم.
An tsine wa kafirai da kafirai daga cikin Banu Isra'ila a bisa harshen nan na Annabi Dawud, da ya musu addu'a aka shafe su suka zamo wato birrai, su ne 'yan ailatu kenan. Sannan Annabi Isa ma ya musu addu'a, shi ma aka shafe su suka zama aladai.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Wannan su ne waɗanda aka sauka musu da ma'idan nan, su mutanen Annabi Isa ɗin, aka ce musu kar su ɓoye, sannan kuma wato kada su yi shishigi akan wannan abin. To suka ci ɗin suka ɓoye, Allah ya mai da su suka zama birrai. Wannan abin da Allah ya musu ya tabbata ne saboda shishiginsu da kuma saɓa wa Ubangijinsu.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه.
Sun kasance ba sa hana junansu a bisa wani mummunan aiki da suka aikata shi.
لبئس ما كانوا يفعلون.
Wallahi tir da abin da suka kasance suna aikatawa.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا.
Kana ganin yawancinsu suna jibintar waɗanda suka kafirce.
لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
Wallahi tir da abin da hannayensu ya gabatar na daga abin da ya wajabta musu samun shiga wuta, kuma ya jawo musu fushin da Allah ya fushi gare su, sannan su masu dawwama ne cikin azabar Ubangiji.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء.
Da dai sun kasance suna ba da gaskiya da Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da abin da aka saukar zuwa gare shi, da ba su riƙi kafirai majibinta lamarinsu suna miƙa asiransu zuwa gare su ba.
ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Sai dai yawanci daga cikinsu dai masu fita ne daga barin imani.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا.
Wallahi ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ka sami mafiya tsananin gaba ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, su ne Yahudawa da kuma waɗanda suke mushrikai daga cikin Larabawa.
ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى.
Kuma wallahi za ka sami mafiya kusancin ƙauna zuwa waɗanda suka ba da gaskiya da Allah su ne waɗanda suke cewa su nasarawa ne.
ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Wannan ya tabbata domin su kiristocin nan a cikinsu akwai malamai, akwai masu bauta daga cikinsu, kuma su ba sa girman kai ga barin gaskiya.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق.
An saukar da wannan a lokacin da wato ya zama mutanen Habasha, shi sarki Najashi Ashamatu, wato ya tura Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wakilai zuwa gare shi zamanin da suka matsawa sahabbai a Makka da kisa da wulakantawa. A ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu izinin su tafi zuwa Habasha, su yi hijira zuwa Habasha. To suka tafi garin hijiran nan su 82, suka je musu kyakkyawar karɓa. A daidai lokacin da kuma su mushrikan Makka abin da suke so a ba su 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 dawo da su su kashe su, shi kuma ya ƙi bayarwa. To shine a sanda suka tafi ya zama wato sai ya ce da su su karanta masa wani abu na Alƙur'ani. To aka fara karatun Alƙur'ani a gabansa, ana karanta Alƙur'ani, ana karantawa, ana karantawa, Suratu Maryam aka karanta masa. Yana ji sai fara zubar da hawaye, sai yake cewa mamakin abin da ya kamanta wannan abin da nake ji da abin da aka sauka wa Annabi Isa dan Maryam. Shi duk yanda aka yi wannan abin da kuke karantawa mafitarsu ɗaya da abin da aka ba Annabi Isa. To shine Allah yake cewa lallai za a sami wato kiristoci sun fi kusa zuwa ƙauna ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah. Dan akwai a cikinsu akwai malamai, akwai masu bautar Allah wanda ba sa girman kai gaban gaskiya, da sun ji gaskiya suna ganewa kuma suna binta. To shine ya zama da aka karanta musu wannan aya suratu Yasin, waɗanda suke tare da Najashin dukkan su suka dinga kuka kuma duk suka musulunta.
Allahu akbar. Na'am.
يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Suna cewa ya Ubangijinmu, mun gaskata annabinka, ka rubuta mu daga masu yin shaida a cikin gaskiyarsa.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق.
Me zai sa ba za mu ba da gaskiya da Allah ba da abin da ya zo mana na Alkur'ani na gaskiya?
ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Kuma gashi muna kwaɗayin Ubangijinmu ya shigar da mu tare da mutane managarta, su ne muminai, mu shiga aljanna tare da su.
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
To sai Allah ya saka musu da aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su, za su kasance masu dawwama cikin ta, ba za su fita ba har abada.
وذلك جزاء المحسنين.
Wannan shine sakamakon masu kyautatawa da imani.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Wannan wato abin da muka buɗe karatun nan da shi na bayanin shi a sarki Najashi da hijirar sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Habasha, wanda kamar da aka ce su 82 ne. A cikinsu akwai Sayyidina Usman bin Affan. Kuma a sanda hijiran nan akwai yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina tana Ruqayya, tana tare da shi a sannan. To wannan yana nuna wato mu ma mutanen Afirka, alhamdulillah, muna da babanmu a baya ba a wajen rabo na samun haske a kusa-kusa. Domin wannan hijirar da ake magana a kanta ita ce hijirar farko da aka fara yi. Kafin a yi hijira zuwa Madina, zuwa Afirka aka fara yi. Saboda haka ashe mu a Afirka, alhamdulillah, muna da wani abin asali wanda za mu yi ta Allah godiya a kansa. Ita ce gidan hijirar manzon Allah, gidan hijirar sahabbai na farko a tarihin musulunci kafin a hijira ta biyu zuwa Madina.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Waɗanda suka kafirce suka karyata da ayoyin, waɗannan su ne 'yan wutar jahimu.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم.
Ita kuma wannan aya an saukar da ita lokacin da waɗansu daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su 10, akwai Sayyidina Usman ibn Maz'un daga cikinsu, akwai Sayyidina Aliyu daga cikinsu, suna da dama. Sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wani wa'azi zazzafa, to wa'azin nan fa ya dake su, ya dake su, suka ga cewa duniya ma gaba ɗaya ba ta da amfani a gurinsu. Suka yanke shawarar cewa sun sallami jin daɗin duniya. Suka haɗa shawarar cewa za su sallami matayensu, sun daina cin nama, sun daina bacci, Sun daina kwanciya akan shimfiɗa, sai dai akan dandariyar ƙasa. A ƙarshe ma suka ce hatta ma mazakutarsu ma za su yanke ta don su yi nisanta kansu ga dukkanin wani abin da yake na sha'awa. To shine wannan labari ya je wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shugaba ya ce to, a ina aka yi wannan zaman wannan shawara? Aka ce masa an yi a gidan Sayyidina Usman ibn Maz'un. To sai ya tafi can. Ya je da zumma ko zai same su, ya tarar babu kowa. Sun gama shawara sun fashe. To sai matar Sayyidina Usman ya tambaye ta, gaske ne an zo gidanki an yi wata shawara mai kama kaza, mai kama kaza? Ta ce to, sai ta samu kanta a cikin takura. In ta gaskata cewa abin da ta san an yi wannan abu, in ta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi haka, to tana jin tsoron za a tuhume ta da cewa ta fallasa asirin mijinta. In kuma ta ce ba haka ba ne, to ta san an yi, to ta yi wa manzon Allah ƙarya kenan. Ya za ta yi da Ubangiji? Saboda haka irin hikima ta mata, sai Allah ya bata wata dabara, sai ta ce, to ya Rasulullahi, wannan labari da aka ka gaya min, in dai ya zo maka an ce maka an yi hakan, to an yi. Abin da ta faɗa kenan. Saboda haka ita bata ce an yi kai tsaye ba, sannan kuma bata ce ba a yi ba. To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka same su gaba ɗaya, aka tattaro su, ya gaya musu, ya ce da su, to ga abin da Allah ya saukar. Allah yana cewa, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, kar ku halatta daɗaɗan abin da Allah ya halatta muku.
ولا تعتدوا.
Kuma kada ku yi shishigi.
إن الله لا يحب المعتدين.
Ya ce wallahi Allah baya son masu yin shishigi. Ya ce wannan abin da kuke yi sunansa shishigi. Allah ya halatta muku ku ci nama, ku kwanta ku yi bacci, ku kwanta a kan shimfiɗa, ku yi aure, duk halali ne gare ku. Sannan ku ce ko kun haramta a kanku wannan, to wannan shishigi ne. Ya ce ni ne na fi ku tsoron Allah. Ni na koya muku tsoron Allah, na fi kowa tsoron Allah. Amma duk abubuwan da kuka faɗa dukkaninsu ni ina yin su. Saboda haka ta ina kuka samu ku zo da wannan abin da ni ban zo da shi ba? To wannan shine kamar alamun farko-farko na abin da aka fara samun tunaninsa, abin da ake cewa da shi at-tatarruf a yau, wato kamar wuce gona da iri. To irin wannan alamun sun ɗan faru a zamanin shugaba alaihi salatu wasalam, amma a take ya taka musu birki. Bai bar abin ya je ko ina ba. Saboda haka musulunci addini ne ake son sai zama mutawassili, matsakaici. Kar mutum ya ƙasa da yawa, kuma kada ya zama ya zaƙe ya wuce kowa.
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا.
Ku ci daga abin da Allah ya arzuta muku halin kasancewarsa halali daddaɗa gare ku.
واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Ku ji tsoron Allah sarkin da ku kuke ba da gaskiya da shi.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم.
Allah baya kama ku da saɓul da baka da yake kasancewa cikin rantsa-rantsan ku na yau da kullum.
ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان.
Sai dai yana kama ku ne da abin da ya zama kun kulla rantsuwa a kansa cikin sakankancewa daga zuciyarku.
فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة.
To kafara wannan shine ciyar da miskinai guda 10 daga matsakaicin abin da kuke ciyar da iyalanku daga gare shi, ko kuma tufatar da su kayayyaki, abin da yake riga da rawani shi ma yana cikin lissafi don za a lissafa, ko kuma a yanta bawa a saboda Allah.
فمن لم يجد فصيام 3 أيام.
Wanda bai sami ikon yin wannan ba, to sai ya azumin kwanaki guda 3 don kafara gare shi.
ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم.
Wannan abun ambato shine kafarar rantsa-rantsan ku idan kun yi kari a cikin su.
واحفظوا أيمانكم.
Ku dinga kiyaye rantsa-rantsan ku, kada ku dinga warware su.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Irin yadda aka bayyana muku wannan ne Allah ke bayyana muku ayoyinsa don ku dinga gode masa.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان.
Aya ta farko da take haramta giya ta sauka a yayin da bata nuna haramcinta da a yanke bisa shanta baki ɗaya ba. Ta ce tana da amfani kuma tana da illa, amma illa ta fi amfanin yawa. Ta biyu ta zo take bayanin cewa kada a sha giya sanda za a yi sallah, sai an san abin da ake faɗa an watsake tukunna. To ta ukun wadda ta zo ta ƙarshe, wadda kuma ta tabbatar da hukuncin haramcin giya kuma ta yanke hukunci a kanta bayan roƙon da Sayyidina Umaru ya yi, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan. Allah ka bayyana mana bayani mai yanke hanzari akan haramcin giya. To shine wannan aya ta sauka. Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku sani haƙiƙa giya da caca da bautar gumaka da amfani da kyamare Duk wannan daudodi ne daga cikin ƙazantar shaiɗan.
فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Saboda haka ku rabu da su, ku nisance su don ku samu rabauta. Shikenan suka dinga intahayna, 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 intahayna. Daga nan wani bai ƙara tunanin kuma ya wani abu ta wata mu'amala da giya ba, ko wani abin da yake sa maye.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة.
Wallahi shaiɗan yana nufin ya jefa ƙiyayya da gaba tsakaninku a cikin giya da caca, ya tare ku a bisa ambaton Ubangiji da ba da sallah cikin lokatanta.
فهل أنتم منتهون؟
Ku hannu gaban shan giya mana, ma'ana ku yanke mata, ku daina shanta. Suka ce, Ubangiji, mun daina, intahayna, intahayna.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا.
Ku bi Allah, ku bi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ku nisanci saba Ubangiji da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Idan kun ba da baya ga barin wannan, to ku sani ba abin da ke ga manzon mu sai da yake bayyananne.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات.
Babu laifi ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata kyakkyawa, babu laifi akan abin da suka sha na giya kafin haramtawa, babu laifi akan abin da suka ci na abin da yake na kuɗin caca kafin haramtawa, idan sun tsoraci Allah, sun bar ababen haramtawa, sun ba da gaskiya, sun aikata aiki managarci.
ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا.
Sannan sun ƙara tsoron Allah, sun ba da gaskiya da Ubangiji, sannan su ƙara kyautatawa ga ayyukan nan nasu.
والله يحب المحسنين.
Ubangiji yana son masu kyautatawa, yana kyakkyawan sakamako a gare su.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, da sannu Allah zai jarrabe ku da aiko wani abu na daga dabbobi na ababen farauta wanda hannunku zai iya samun su, sannan masunku idan kuka harba za su iya kama su, dan ya jarraba ya gani wane ne wanda zai bar shan giya, waye wanda zai bar caca, a zai bar farauta, ya yi harama da hajji ko umra. Wannan ta faru a sanda suka zo Hudaybiya, sun yi harama da aikin hajji. Allah ya dinga aiko wato wayannan ababen farauta, suka dinga ganin su, wanda aka daɗe ba a gani ba sai zo na shawagi a gabansu dan ko za a farauce shi. To wannan jarabawa ce Allah yake yi, ya ga waye zai farautar, waye kuma zai kauce mata, tunda Allah ya ce kada a yi.
فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Duka wanda ya ci shigi ya farauta bayan Allah ya hana shi, wannan azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare shi.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, kada ku kashe abin farauta kuna masu harama da hajji ko umra.
ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم.
Wanda ya kashe abin farauta daga cikin ku yana mai ganganci, to tararsa shine ya ba da tare irin abin da ya kashe ɗin nan na daga dabbobi.
نعم. يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره.
Wanda ma'abota ilimi daga cikinku su ne za su ba da wannan kiyasin, tunda ita dabba ta daji idan ta zo aka farauce ta, an ce mutumin da ya farauta yana harama da hajji ko umra, to tararsa shine ya je ya siyo irin wannan dabbar da ya farauta ya ba da ita a madadin laifin da ya yi. Misali yanzu kamar barewa, idan mutum ya farauce ta, a ina zai ganta a kasuwa ya siya? Saboda haka sai dai a samu malamai wanda suke za su iya kiyasi, su yi kiyasanta a ga cewa to menene abin da in yayi zai zama daidai da kamar ya ba da akuya, ya ba da barewa kenan. To sai Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya irin wannan kwatancen. Misalin kamar wanda ya farauci barewa, to sai ya ba da akuya, dan suna da kama da juna. Wanda ya harbi bauna ta dawa, to sai ya ba da saniya, dan ita ma suna da kama da juna.
يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره.
Ma'abota wato hukunci da sani daga cikin ku su ne za su yi wannan hukunci, a ba da wannan hadiya wanda za a kai ta Ka'aba inda ya kamata a yanka ta a nan, a sadaka da namanta. Wannan shine kafararsa. Ko kuma ya yi wato ciyar da miskinai su ma wannan ciyarwar a madadin idan ba a samu damar yin yankan ba, to sai a ciyar da miskinai wanda kowanne za a ba shi mudu guda ɗaya, ko kuma ya ada azumi na kwanaki guda 3. Ɗaya.
Ya ɗanɗani kuɗar abin da ya aikata na farautar da yi wanda Allah ya ce masa kada yi.
عفا الله عما سلف.
Allah ya muku afuwa kan abin da ya gabata na farautar wato dabbobi kuna cikin harama da hajji ko umra. Allah ya yafe muku abin da kuka yi kafin wannan hanin ya sauka.
ومن عاد فينتقم الله منه.
Wanda ku ya koma zuwa aikata wannan, Allah zai yi azaba a gare shi.
والله عزيز ذو انتقام.
Allah mabuwayi ne mai tsananin azaba ne ga wanda ya cancance ta.
أحل لكم صيد البحر وطعامه.
An halatta muku kuna wato kuna masu harama da haji ko umra, ko kuma kuna masu harama da haji ko umra, an halatta muku ku ci abin da aka samu a cikin ruwa, dabbar ruwa za ka iya ci. Shi ma ita ma abin da aka farauta din, idan mutum mai harama da haji ko umra, idan ba shi ya farauta ba, idan wani ne ya farauto ya kama masa, zai iya ci, amma shi dai ba zai ci ba.
متاعا لكم وللسيارة.
Dan je da daɗi gare ku da matafiya daga cikin ku.
وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما.
Amma an haramta muku farautar abin da yake na dabbobin da suke rayuwa akan doron ƙasa muddin kuna masu harama da hajji ko umra.
واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Ku ji tsoron Allah sarkin da ake tashin ku zuwa gare shi.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد.
Ubangiji ya sanya Ka'aba, ɗakin Allah mai alfarma, ya sanya shi rayuwa ne ga mutane. Haka ma wata mai alfarma shi ma rayuwa ne ga mutane. Haka ma dabba da aka koro ta hadaya ita ma rayuwa ce. Haka ma rataye-ratayen da ake sawa dabbobi su ma rayuwa ne.
ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض.
Wannan abin ambato ya tabbata don ku san cewa lalle Allah duk abin da ke cikin sammai da ƙasai Ubangiji ya sani.
وأن الله بكل شيء عليم.
Kuma lalle Allah masani ne shi da komai.
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم.
Me ake nufi da cewa Allah ya sanya Ka'aba ta zama rayuwa, kuma watanni masu alfarma sun zama rayuwa, sannan hadiya rayuwa, ita ma qala'id rayuwa? Abinda ake nufi, Ka'aba rayuwa ce domin Allah ya saukar da amana a cikinta. Duk mutumin da ya je jingina da Ka'aba aka same shi a wannan haramin, to ko da ya kashe wani naka, ba ka da ikon da za ka yi masa wani abu a nan. Duk wanda yake cikin Ka'aba ya shiga cikin amana. Ko kisan kai yayi, ba a da dama a taɓa shi a wannan gurin. Saboda haka in mutum ya zo wannan gurin, to ya samu rayuwa. Wato inda a waje ne kashe shi za a yi, to in ya zo nan kuma ya samu rayuwa da ba za a kashe shi ba kenan. Shi sa Allah ya kirawo shiga cikin Ka'aba din rayuwa. Haka su ma watanni masu alfarma, Allah ya hana yin yaƙi a cikinsu. Saboda haka babu mutuwa, ba yaƙi a cikinsu, sai dai in ana cikinsu to ana cikin rayuwa kenan. Haka shi ma wato hadaya, duk dabbar da aka koro ta ta hadaya ce, Allah ya haramta a tare ta, ce a ƙwace ko kuma a kashe mai ita ko a masa wani abu. Saboda haka waɗannan rayuwa ce, shi sa Allah ya kira su rayuwa cikin Alƙur'ani.
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم.
Ku sani lalle Allah mai tsananin hukuma ne ga magautansa, sannan mai gafara ne ga waliyansa, mai rahama ne gare su.
ما على الرسول إلا البلاغ.
Babu abin da ke ga manzo sai yi da aiken Ubangiji.
والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Ubangiji ya san abin da kuke bayyanawa da abin da kuke boyewa, ku ji tsoron sakamakonsa.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث.
Ce ne haramun da halal ba za su yi daidai ba, ko da yawan haramun ɗin nan ya ƙayatar da kai.
فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
Ya kuma abota hankula, ku tsorata Allah cikin barin abin da ya haramta muku don ku samu rabauta.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku yi tambayo kan abubuwa wanda in an tambaye ku, idan kuke tambayo aka ba ku amsa, za a ce da ku ku aikata, sannan ba za ku iya ba. To ku daina yawan tambaye-tambayen da za su tono kada abin da ake cewa kada kaza ta tono wuƙan yankanta. Ku damu Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaye-tambaye har a gaya muku abin da za a ce ku yi kuma ku kasa yi. To gara ku wannan tambayar ba. Amma fa
وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفا الله عنها.
Amma idan da za ku yi tambaya akan abin da ake saukarwa na wahayi, sanda wahayi ke sauka an faɗi wani abin da ba ku gane ba, ku ce ya Rasulullahi, ba fahimci wannan, me ma'anar wannan, ai muku bayani akan wannan, wannan babu laifi. Amma kuma Allah ya muku afuwa akan tambaye-tambayen da kuke din waɗanda ya hana ku kafin saukar da ayar hana.
والله غفور حليم.
Allah mai gafara ne mai jinkirin azaba ga wanda ya cancance ta.
قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
Lalle waɗannan tambaye-tambaye wasu mutane gabaninku sun dinga tambayan annabawansu, aka ba su amsa da cewa su je su aiki da su, kuma suka ƙi, suka waye gari kuma suna masu kafircewa da abin da aka ce da su aikata din.
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام.
Allah bai saukar da hujja akan bautar abin da ake a zamanin jahiliya ba, na bautawa raƙumin da ake ce masa nonon gunki, da wanda ake ce masa bayan gunki, da wanda ake ce mata uwar mata, da wanda ake ce uban maza. Duk Allah bai saukar da hujja akan a dinga bauta musu ba.
ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
Sai dai yawancin abin da kafirai suke yi suna ƙirƙira wa Allah ƙarya ne, yawancin su dai fasikai ne.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا.
In an ce da su ku zo zuwa hukunci da abin da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da abin da Allah ya halatta da abin da ya haramta, sai su dinga cewa su abin da suka samu iyayensu a kansa na daga shari'a da addini ya wadatar da su.
أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
Ko ka tambaye su ya sallallahu alaihi wasallama, yanzu wannan abin da suka samu kan iyaye, suka samu gurin iyayen nan nasu, ya kasance ya ishe su, ko da iyayen nan nasu ba san komai ba, ko da shirme ne a hannun iyayen nan nasu, shikenan shirmen nan ya ishe su kenan.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kowa ya ta kansa.
لا يضركم من ضل إذا اهتديتم.
In dai ku kun shirya, to wanda ya balle kuma ya je ya bata, ya shiga hanyar kafirci, hanyar bata, ba zai cutar da ku da komai ba in dai ku kun tsare kawo kanku. Wannan ya sauka. Akwai hadisi na sayyidina Abu Tha'labah al-Khushani, Allah ya kara masa yadda, ya ce yayi wa manzon Allah tambaya sallallahu alaihi wasallam cewa menene ma'anar alaikum wa anfusakum, cewa kowa ya ta kansa. Sai ya ce shugaba ya gaya masa cewa itamiru bil ma'ruf. Abinda Allah yake nufi da wannan shine ku dinga yi wa kanku umarni da aikin alkhairi, wa tanahu anil munkari, ku dinga hana junanku akan abin da yake mummuna na sabon Allah. Shugaba yake cewa da shi hatta idza ra'aita shakhan muda'an, har sai lokacin da Allah ya kawo lokacin da zaka ga san kai shine abin bi, wa hawan muttaba'an, da san zuciya ya zama shine abin bi, wa duniya mu'atharatan, kaga duniya ita ake fifitawa, kowa tunaninsa ya kau daga barin lahira, wa ijaba kulli dhi ra'ayin bi ra'ayihi, kaga lokaci yayi wanda mutane duk mai tunani mai ra'ayi yana ganin ra'ayinsa shine mafita, ba wanda yake duban mai Allah ya ce, mai ra'ayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ko abin da yake gani wayansa da dabararsa ita ce. To idan kaga wannan zamani yayi, fa alayka nafsaka, sai ke ta kanka. Wannan shine lokacin da Allah yake faɗa. Kuma gashi shine kwabo da kwabo a wannan lokacin muke. Kowa ya ɗauka dabara ce ita ce dabara, mafitarsa ita ce mafita. An jingine hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wanda yake tunanin ya dawo ya san yaya zai auna shiryarsa da shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a tunanin idan wato masu mulkin ne an tafi akan tunanin wayewa da tunanin dabaru irin na Turawa da kullace-kullace na abubuwa, amma mafitar da take tana nan a cikin Alkur'ani wadda za a bi ta a zauna lafiya, hankali ya kwanta, ba wanda yake tunanin wannan. An tafi can ana neman wani abu a wata duniyar, abin da ake cewa mai neman ka na taka ka. Ga abin ana tare da shi a cikin aljihu, amma an tafi can an je ana aro wani abu daga wajen wata shiririta daga can.
Subhanallah.
Saboda haka muke ta wahala ai.
إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Waɗansu masana sun taɓa haɗuwa a Ingila.
Allah.
Aka tattara manyan masana daga Yahudawa da kuma Nasarawa da wasu Musulmi, akan ana duba matsalolin duniya. Shine aka ce a tattara wanda suke masana akan addinan nan sanannu guda uku, su haɗu su yi shawara, su ga wai menene mafita daga irin matsalolin da ake samu suke hargitsa duniya ne. Ba inda za a je an ce a zauna lafiya ƙalau. Yau ana waccan ƙasa tana yaƙi da waccan, wannan bala'i a can, wannan bala'i a can. Su zo su tattauna su ga me mafita. To abin mamaki, sai gashi wanda yake wakiltar Yahudawa shine ya tashi ya yi maganar da ya zama ita ta daki hankalin kowa a gurin.
Abin da yake faɗa da ya tashi sai yake nuna musulmin da suka zo, sai ce da su, ce law kana nabiyukum hayyan la halla mashakil al'alami wa huwa yatanawalu finjalan min qahwati. Yace inda annabin ku, ku musulmi, da annabin ku yana raye, ya ce wallahi ni a fahimta ta zai warware matsalar duniya baki ɗaya, yana kwankwadar kofin shayi guda ɗaya. Ka aje masa shayi, yana ɗan kurɓa, yana kurɓan shayin ne yana bayani, kafin ya gama shan shayin nan sai ya kawo matsala, sai ya kawo hanyar da za ta warware matsalar duniya baki ɗaya. Abin da ya gaya musu kenan. To duk abin da annabin zai faɗa sallallahu alaihi wasallama yana nan a cikin littafansa. Hadisan suna nan a hannunmu, alƙur'anin gashi a hannunmu. Duk abin da ake nema yana nan a cikin wannan abu. Saboda haka mun ki amfani da shi ne muka tafi neman wata dabara da muke ganin ita ce mafitar. Saboda haka Allah ya mu da dabarar kanmu yanzu. Ga inda dabara ta kai mu.
إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Makomako ta tabbata zuwa Allah baki ɗaya, zai labarta muku da abin da kuke aikatawa ya saka muku.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, shaida ɗayanku idan ya ga alamun wato ajalinsa ya kusanto zuwa gare shi, sannan zai ba da wasiya, to mutum biyu ne zai kirawo su ma'abota adalci daga cikin ku, ku musulmi.
أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت.
Ko kuma idan wato wanda zai wasiyan nan yana cikin larurar tafiya, kuma a kusa da shi ba musulmi, to sai ya kira waɗanda suke ba musulmin ba, wanda su ne za a ba su wasiya ɗin.
تحبسونهما من بعد الصلاة.
Wanda za a dakantar da su, a zaune da su bayan sallar la'asar, domin wannan ƙaziyar ta faru ne a daidai lokacin sallar la'asar ɗin.
فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى.
Waɗanda za a ba su wasiyan nan sai rantsuwa da Allah, ta ce wallahi idan kuna shakka a cikin gaskiyarsu, to sai ku rantsar da su, ce wallahi ba za mu musanya wannan wasiya da aka mai da abin da yake ba daidai ba, za mu ba da ita irin yadda ya kamata, kuma wanda aka ce aka ba mu wasiyar nan a kansa ba za mu ci amanarsa ba ko da ya kasance mu abokin kusancin zumuncin mu ne.
ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين.
Sai alkawari kan cewa ba za su ɓoye shaidar da Allah ya umarce su da ita ba, kuma sai alkawarin cewa in sun yi haka su sun tabbatar da cewa su masu yin sako ne.
فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان.
Su ma waɗannan guda biyun in an gano alamar cewa ana ganin su ma ba za su yi daidai da ake so ba, to sai a sake kawo waɗansu musanyansu su tsaya a matsayin nan nasu daga waɗanda suke mafiya kusanci da wannan biyan wasiya ɗin.
فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما.
Waɗannan guda biyu da aka kawo wanda su ne musanyen waɗancan na bayan guda biyu, su ma shi rantsuwa da Allah da cewa wallahi muna rantsuwa da Allah cewa shaidar da za mu yi da wasiyar da za mu bayar sai ta fi gaskiya daga waɗancan guda biyun da muka zo bayan su.
وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين.
Su tabbata cewa ba za su yi wuce gona da iri ba a cikin wannan rantsuwa tasu da wannan ba da wasiya tasu. Sai alƙawarin cewa in sun yi haka to suna cin azzalumai.
ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم.
Ubangiji ya ce ɗaure su da waɗannan dokokin da waɗannan sharuɗan shi ya fi kusa zuwa su kawo shaidar nan zuwa irin yadda ya kamata, kuma za su dinga jin tsoron cewa kada a ƙi karɓar rantsuwarsu da shaidarsu idan suka yi ba daidai ba.
واتقوا الله واسمعوا.
Ku tsorata Allah, ku ji abin da ake faɗa muku jin karɓa.
والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Ubangiji ba ya shirya mutane fasikai.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا.
Ambata ran da Allah yake tara manzanni baki ɗayansu, ya tambaye su, ya ce da su, da kuka je kuka kira zuwa imani da ni, da me aka amsa muku? Sai manzanni su firgita, sai Ubangiji ba mu san komai akan wannan ba.
إنك أنت علام الغيوب.
Ubangiji ai kai ne masanin abin da yake boyayye daga dukkanin gaibu.
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا.
Ka ambata sanda Ka ambata sanda Allah yake cewa da Annabi Isa dan Maryam, ya Annabi Isa dan Maryamu, ka tuna ni'imar nan da ne a gare ka da wadda ne ta a bisa mahaifiyarka, kai godiya gare ni. Sannan na karfafe ka da ran tsarki na, shine mala'ika Jibrilu, har ka dinga zance da mutane kana shimfiɗar gunya, sannan ka dinga zance da su kana gwarzo.
Kafin a ɗauke ka zuwa sama.
نعم، وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Haka nan sanda na sanar da kai rubutu da hikima da Attaura da Injila.
وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني.
Sannan ka tuna sanda na hore maka kake halitta daga cikin yumɓu, sai ka shirya ka ƙera misalin kamar tsuntsu amma daga cikin taɓo, sai ka busa a cikinsa, sai ya zama tsuntsu mai rai, ya tashi na yau da izini na, inji Ubangiji.
فتنفخ فيها فتكون طائرا بإذني.
Idan ka samu wannan yumɓu ka ƙera abin da yake na wato tsuntsu da wannan danƙo, to kuma sai ka busa masa da sai tashi na yau kamar da tsuntsu yake yi da izini na, inji Ubangiji. Wannan ni'ima ce ne maka wanda Allah ya ce ina so ka gode mun akan ta.
وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني.
Kuma kana warkar da makaho da kuma kuturu da izini na.
وإذ تخرج الموتى بإذني.
Sannan kana fidda matattu da kaburburansu suna rayayyu da izini na.
وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات.
Haka nan sanda na kame maka Banu Isra'ila, sanda suke nufin su kashe ka, sanda ka je musu da mu'jizozi da hujjoji bayanannu, na hana su kashe ka. Ka gode mun kan wannan abin da ne maka.
فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
Har sai kafirai daga cikin su suka dinga cewa wannan abin da Annabi Musa ya zo da shi bai kasance ba sai tsafi ne bayyananne.
وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي.
Haka sanda ne kimshe zuwa hawariyawa na ce da su, ku ba da gaskiya da ni, in ji Allah, da kuma manzanni na, shine Annabi Isa.
قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون.
Sai suka ce mun ba da gaskiya da manzannin ka, mun ba da gaskiya da Annabi Isa. Ubangiji, ka shaida cewa lallai mu musulmi ne.
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟
Ka ambata lokacin da hawariyawa suke cewa ya Annabi Isa dan Maryamu, yalla Ubangijinka zai iya sauka mana da abinci daga sama?
قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Annabi Isa ya ce ku ji tsoron Allah da ƙirƙiro wannan aya in dai kun kasance masu imani da Ubangiji.
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
Sai suka ce ai muna so ne wato ka sa a saukar da wannan abincin. Idan kai aka saukar da wannan abinci za mu ci daga gare shi, sannan zukatanmu za su ƙara nutsuwa da ƙarin yaƙini akan cewa abin da ka zo mana da shi ɗin nan gaskiya ne, kuma mu tabbatar da cewa wato ka gaskata a cikin da'awar annabta, mu kasance daga masu yin shaida kan annabcin naka.
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك.
Nan da nan ku Annabi Isa dan Maryamu ce ya Ubangiji, ina roƙon ka sauka mana da abinci daga gare ka daga sama, wanda saukar abincin nan ya zama idi ne a gare mu. In aka saukar da abincin nan ya zama ranar saukarsa ta zama za a dinga tunawa da ita, rana ce ta idi ga na farkonmu da na ƙarshenmu, kuma aya ce daga gare ka a bisa gaskiya ta.
وارزقنا.
Allah, ka arzuta mana wannan abinci ka sauka mana da shi.
وأنت خير الرازقين.
Ubangiji, kai ne fiye masu arzutawa.
قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
Allah ya ce to shikenan, na amsa wannan kira naka ya Annabi Isa, zan saukar da wannan abinci, amma fa in na saukar da shi duk wanda wato in na saukar da shi duk wanda ya saba alƙawarin da na ɗauka gare shi, zan masa azabar da ban taɓa yi wani ita a cikin talikai ba.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Ana yin wannan sai ga mala'ikun sun sauko da abinci, sai kawo abinci daga sama a cikin wani faranti, wasu gurasa ce guda bakwai da kuma kifaye, kifayen nan a soye a gashe. Aka kawo musu wannan abinci suka dinga ci, suna ci har suka ƙoshi. To Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya faɗi cewa shi ma ce gurasa ce aka saukar da ita daga sama ɗin, amma kuma an musu umarnin cewa kar su ɓoye, kar su ɓoye ta ce sai gobe za su ci. To sai suka saba wannan alƙawarin, sun ci sun ƙoshi, suka ɗiba sai gida suka ɓoye. Shikenan sai ku Allah ya shafe fuskokinsu suka zama aladai, wasu kuma suka zama alhinzirai.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Ambata sanda Allah yake cewa ya Annabi Isa ɗan Maryamu, kai ne ka ce da mutanenka su riƙe ka da mahaifiyarka ababen bauta ba Allah ba?
Inji Ubangiji.
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
Sai ran alƙiyama ne Allah zai wannan tambayar. Da ayi wa Annabi Isa wannan tambaya, Annabi Isa sai fara makyarkyata. Ce Ubangiji, sarki ya tabbatar maka. Ce ka san Ubangiji, ba zai yiwu gare ni ba in faɗi abin da ba gaskiya ba in danganta shi zuwa gare ka.
إن كنت قلته فقد علمته.
Kuma wallahi Ubangiji, in dai wannan abin da aka faɗa in na faɗe shi, Ubangiji ai ka san shi.
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك.
Kuma Ubangiji, kai ka san abin da yake cikin raina, amma ni ban san abin da yake cikin zatinka ba.
إنك أنت علام الغيوب.
Ubangiji, wallahi kai ne masanin asirin fake da ya ɓuya gabarin kowa.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم.
Sai Ubangiji, ban ce da su komai ba sai abin da ka umarce ni in gaya musu. Na ce da su ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku.
وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم.
Kuma na kasance mai shaida a gare su akan abin da suke faɗa muddin iya zama na a cikinsu.
فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم.
Amma fa Ubangiji, bayan da ka ɗauke su, da ka ɗauke ni zuwa sama, to faita ni ba kashe shi Allah ya ba, ɗauke shi zuwa sama. Annabi Isa yana nan da ransa da lafiyarsa zuwa yanzu da muke magana nan, yana jin abin da muke faɗa. Eh, to Ubangiji, da ka ɗauke ni zuwa sama, to sai ka zama kai ne mai bincike kan duk abin da suke aikatawa.
وأنت على كل شيء شهيد.
Kuma kai mai ji ne, mahalarci ne ga komai.
إن تعذبهم فإنهم عبادك.
Ubangiji, in kai musu azaba, to dama su bayinka ne, sai abin da ga dama za ka yi a kansu.
وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Ubangiji, idan kuma gafara kai gare su, to dama kai ne mabuwayi, kai ne mai hikima cikin tsarinka.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
Annan Allah ya ce da Annabi Isa ya ce to ka kuɓuta. Ya ce wannan rana ta alƙiyama ita ce ran da masu gaskiya gaskiya su take amfana su, irin Annabi Isa da irinsa irinsa.
لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Masu gaskiya irin su Annabi Isa da irinsa irinsa, aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara ƙarshen su sun tabbata a gare su, in sun shiga kuma za su tabbata a cikin su har abada.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Allah ya yarda da su, sun yarda da Ubangiji.
ذلك الفوز العظيم.
Wannan shine rabo mai girma, Allah ya sa muna cikin masu samun sa.
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن.
Mulkin sammai da ƙasai duk na Allah ne da abin da ke tsakanin su.
وهو على كل شيء قدير.
Ubangiji shi mai iko ne kan komai.